Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fashin Baki. Idan masu kallo ba su manta ba, shirin Fashin Baki shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa, a bar alfaharinmu. Nusar da inda ake iya samun ambaliyar ruwa ko kuma matsala irin ta kamfai ko kuma wasu abubuwan da suka shafi haka. To abin tambaya a nan shine, shin ba a aiki da irin wannan sanarwar da suke faɗi ne? Ko kuma menene yake faruwa? Wani ƙoƙari kake yi don ganin cewa ka kare kanka da na iyalanka da al'umman da kake ciki dangane da ambaliyar ruwa? Shin wata hanya ya kamata gwamnoni ko hukumomi su bi, ko kuma kai ka bi, ko kuma al'umma su bi don ganin an kauce ma matsala irin ta ambaliyar ruwa? Za a haɗa ku da Shehu don ya kai mu ga irin ainihin wato inda za mu je.
Muhammad Sagir, idan ban manta ba cewa dama a bisa al'adar wannan shiri, idan muka zo, kamar yadda ka ambata, za ka ga cewa mukan fara da takaitattun labaru. A takaitattun labarun, wanda zai karanto mana su shine Abdulrashid Muhammad Kuraye, wanda na tabbatar da yanzu haka ya shirya a ɗakinmu na watsa labaru. Abdulrashid, idan ka shirya, a gare ka, yanzu muna sauraron.
To kamar
To amma ina ganin cewa kamar bai shirya ba, amma idan baka manta ba, a bisa kamar shimfiɗar da kai na ganin cewa lallai an hukumar hasashen yanayi ta fitar da hasashen yanayin cewa za a iya samun ambaliyar ruwa. A kamar damar da ta gabata, wato ta shekarar ta gabata ta 2023, an gudanar da irin wannan hasashe tun da farko. A kamar yadda aka fara fitarwa ma, a tun daga wajen su Taraba da Adamawa aka fara, sannan abin ya gangaro ta waɗannan manyan kogunan da muke da su, a wato na kogin jihar na kamar dai daga bakin jihar Kogi. A ita ma aka yi tunanin cewa akwai wasu ƙauyuka da wasu gurare wanda su ma za su sami irin wannan ambaliyar ruwa. Kuma hukumomin nan sun ƙara fitar cewa musamman a arewacin Najeriya an fidda irin kamar su jihar Yobe, jihar Jigawa, irin su jihar Katsina, a kai har zuwa dai garin Sokoto da birnin Kebbi. So da za ka ga cewa an hasaso cewa irin wannan ibtila'in na ambaliyar ruwa zai iya riska waɗannan mutanen.
To abun tambaya ma Shehu, duk da irin wannan hasashe da suka yi shine kuma sai ka ga an kuma samu ana dacewa da hasashen nasu, sannan kuma sai kaga kuma an shiga cikin matsalar. Shin abin da yake ɗaure mun a kai a nan shine, wai ba a aiki da hasashen nan nasu ne, ko kuma ba a ɗaukan matakai dangane da hasashen? Don amfanin hasashen shine ma Shehu, da an hasaso a gaya muku to ga fa abu yana rasuwa, don haka sai kaga an ɗauki matakai don ganin kare shi.
Wato a daƙile abin kafin
Wannan shine abin nan ɗin shi a amfanin hasashen.
Shi yasa ba shi ya ce wai rigakafi Ai ya fi magani.
ya fi magani.
Amma ina ganin cewa sai ciwo ya samu muke magungun, muke maganin baki ɗaya.
To kamar ya shirya ma Shehu.
To kamar yanzu ina ganin Abdulrashid Muhammad Kura. To Abdulrashid, idan ka shirya dai, har yanzu ina ganin cewa in ka shirya, muna sauraron ka, sai ka fara karanto mana takaitattun labaru.
Kamar saduwa a wani lokaci da muke kawo muku labaran fashin baki daga gidan talabijin na NTA Hausa. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kuraye zan gabatar da labaran. Mai martaba Sarkin Dutse Haman Nuhu Sanusi ya yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma ta jihar Jigawa da su taimakawa waɗanda ambaliyar ruwa ya shafa a jihar. Mai martaba sarki ya yi wannan kira ne a lokacin da yake jajanta waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa a ƙananan hukumomin Kiyawa da Jahun. Shehu Muhammad Datti ya haɗa mana rahoto.
Karamar hukumar mulki ta Kiyawa ita ce wuri na farko da Sarkin Dutse ya ziyarta, inda aka zagaya da shi, wanda ɗan masanin Dutse Adamu Aliyu ya zagaya da shi ya nuna masa. Da yake jawabi ga al'ummar da abin ya shafa wanda aka ajiye a makarantar firamare, Sarkin Dutse ya yi kira gare su da su ɗauka cewa wannan yanayin da suka shiga abu ne daga wurin Allah. Haka zalika ya yi kira gare su da su hana 'ya'yansu shiga cikin wayannan ruwan, domin cewa ruwan ya riga ya gurɓata, kuma za su iya kamuwa da cututtuka a yanda suke wasa da ruwan.
Abubuwan da suke damun mu, Allah ya yi mana. Wannan ruwa Allah ya sa haka shi ya fi mana alheri. Allah ya ba mu haƙurin kuma duk abubuwan da muka rasa. Allah ya kiyaye.
Haka zalika a ƙaramar hukumar mulki ta Jahun an zagaya da Sarkin Dutse ne wuraren da abin ya shafa, wanda suka hada da Gunka, Darai, unguwar Alƙalawa, unguwar Ƙofar Kudu, Kale, Da kuma unguwar Tsigi da dai sauransu. A dukkan wayannan wuraren gidaje da gonaki sun salwanta a sabili da yawan ambaliyar ruwan, inda kuma aka rasa rayuka da kuma dabbobi. Sarkin Dutse ya yi jaje ga dukkanin waɗanda abin ya shafa, kana ya yi gaisuwar ta'aziyya ga waɗanda suka rasa 'yan uwansu, inda ya roki Allah da ya yafiya kuma ya karɓi bakuncinsu.
Ruwan nan ya riga ya gurɓace, ya haɗu da masai da kwatabi, to kuma kar a zo kuma wani abu ya sake biyo baya bayan an gama da ambaliyar ruwa, kuma a zo ana magana kwalara ko wata cuta. Saboda haka a kiyaye, a hana yara da Allah shiga ruwan nan.
Sarkin Dutsen dai yana tare da rikiyar 'yan majalisar sani da kuma jagorori na ƙananan hukumomin guda biyu da aka ziyarta. Shehu Muhammad Datti.
A wani labarin makamancin wannan kuma, ruwan sama kamar da bakin kwarya ya yi sanadiyar rasa gidaje da kuma gonaki a gamar hukumar Buji. Dan masa da ta mai wakiltar Jigawa ta Kudu maso Yamma, Mustapha Habib, da kuma dan masa wakilai mai wakiltar mazaɓar Birnin Kudu da Buji, Yakubu Dan Maliki, sun ziyarci yankin domin duba abin da ya faru. Awul Muhammad Kazaure da haɗin ya haɗa mana rahoto.
Ruwan ambaliyar wanda ya shafi mafiya yawan ƙauyuka da birane da suke ƙaramar hukumar Buji ya bar al'umma a cikin wani yanayi mara daɗi. Rayuka sun salwanta kuma gidaje da yawa sun rushe, ba ma gidaje ba, har abubuwan da mutanen suka mallaka wanda suka hada da gonaki da dabbobi, duk ambaliyar ta tafi da su. Fadar hakimin Gantsa ita ma bata tsira ba, domin kwa ruwan ya shanye ta. Sanata wanda yake wakiltar Jigawa ta Kudu maso Yamma, Sanata Mustapha Kabib, da kuma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Birnin Kudu Buji a majalisar tarayya, Yakubu Dan Maliki, sun jajantawa al'ummar ta mazaɓarsu, inda suka ba da shawarar samun musu matsuguni da abinci da kuma wasu kayan agaji na gaggawa. Sun samu wakilcin tawagar jam'iyyar PDP ne a ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Alhaji, wanda ya ba da kuɗin da suka bayar domin a taimakawa al'ummar da ambaliyar ruwan ta shafa.
Wurare daban-daban wannan ibtila'i ya faru a wannan kalmar hukuma, amma wurare biyun nan da nan Gantsa da kuma ainihin Gwadayi su suka kowanne shiga garari a wannan matsala ta wannan cin ruwa da ya faru. Halayya ce ta PDP sai ta zo wannan wuri, za ta zo ta jajanta wannan mutane, idan da wani ta goma shi da za ta bayar domin a tallafa wa wannan yanayi da wayannan mutane suka shiga.
Dagacin Gantsa Basiru Makama da wasu shugabannin al'umma sun bayyana irin yadda abin ya zo ya same su da kuma halin da al'umma suka yi ciki, inda suka yi kira da gwamnati da masu hali da su taimaka musu.
A wannan ruwa da kake gani a gonaki, gona ta fi sama da ta kai 10,000 ai kiyasi da muka taƙaice ma kenan. Sakamakon kuma har yanzu ruwan nan gabar da yamma sake shigowa ke. A ƙididdigin da muka yi, ɗa gidaje sun kai 1,500, har yanzu kuma ci gaba da zuba suke gidaje. Nan da ka gani yamman nan a gabar kudancin nan yamman iya kallon ka duk gidajen da babu su, ruwa duk ya tashi da su.
Ambaliyar ruwan ta shafi fiye da ƙananan hukumomi 10 a jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan.
Majalisar Dokokin Jihar Kebbi ta amince da shekaru 3 a matsayin wa'adi na ƙananan hukumomin jihar. An cimma wannan matsaya ne a lokacin da majalisar ta amince da gyaran kundin dokar ƙananan hukumi ta shekara 2024. Usman Abdullahi Shehu na da ci gaban rahoton.
A ranar 20 ga watan Agusta na wannan shekara ne aka gabatar da ƙudurin gyaran fuska na ƙananan hukumomi na wannan shekara da kuma ƙudurin kafa ma'aikatar kula da harkokin ƙananan hukumomi, wanda shi ma ake buƙatar a yi masa gyaran fuska. Da wannan ne kuma ƙudurorin suka tsallake karatun farko da na biyu, aka kuma hannunta su ga kwamitocin da ya kamata su yi duba a gare su. Kwamitocin kuma suka yi alwashin gabatar da rahotanninsu a cikin wannan makon. A zaman majalisar an sake gabatar da waɗannan ƙudurorin, inda kuma shugabannin waɗannan kwamitocin suka gabatar da rahotannin ayyukan da suka gudanar. Daga nan kuma majalisar ta ci gaba da gudanar da aikin nata a ƙarƙashin zauren tafi da gidanka. Daga bisani kuma ƙudurorin suka tsallake karatun na uku. Kakakin majalisar kuma ya ayyana amincewar majalisar ga waɗannan ƙudurorin. Shugaban kwamitin kula da harkokin ƙananan hukumomi, Salihu Dangoje, ya gabatar da wasu daga cikin gyaran fuskan da aka yi ma waɗannan ƙudurorin kamun a amince da su kamar haka.
Cikin gyararraki akwai tsawaita lokacin da ciyaman zai zauna a cikin ofis daga shekara 2 zuwa shekara 3. Akwai wannan, sannan akwai maganar kila ɗan majalisa ko ciyaman ko wane ne wanda ya shafi jiha ko kansila, in mutanen shi na son su jaye wannan dama da suka bashi na zaɓen shi, su kira shi ya dawo gida.
Ana sa ran waɗannan kwamitin majalisar zartarwa ta jiha za ta rattafa musu hannu nan ba da daɗewa ba domin su kasance doka. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.
Jama'a, duka duka iyakacin abin da ya samu kenan, sai in ce a sha kallo lafiya.
To yanzu kuma za mu tafi takaitattun labaru tare da Rukayya Mujahid. Rukayya, yankin shirya gare ki.
Barkamu da warhaka, labaran kasuwancin NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja, wanda ni Rukayya Mujahid zan gabatar muku da shi. Mata 'yan kasuwa a jihar Kaduna sun samu tallafin 50,000 50,000 a ƙarƙashin shirin uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu. Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Farin ciki gaya a yayin da mata masu ƙananan sana'o'i suka taru a wannan ɗakin taro domin amsan tallafi. Ɗaya bayan ɗaya suka taho domin amsan ₦50,000 wanda uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta aiko a raba ma mata fiye da 1,000 a nan jihar Kaduna domin tallafa ma sana'o'insu. Uwar gidan shugaban ƙasan, wanda ta samu wakilcin uwar gidan wato mataimakin shugaban majalisar dattijai na wannan ƙasa Laila Barau Jibril, ta bayyana cewa mata masu sana'o'i daban-daban suna tallafawa wajen ci gaban tattalin arzikin wannan ƙasa, don haka gwamnati za ta ci gaba da tallafa musu. Uwar gidan shugaban ƙasan Oluremi Tinubu, wacce Laila Barau Jibril ta yi magana a madadinta, ta shawarci dukkanin masu ruwa da tsaki da suka haɗa hannu domin tallafa ma mata domin ci gaban tattalin arzikin wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Jingi.
Mata sama da 1,500 za su samu horo akan sana'o'in dogaro da kai a garin Daura. Hussaini Suleiman ya ba da rahoton cewa za a gudanar da ba da horon ne na tsawon watanni 2. Ga ci gaban rahoton.
Sana'a kwalliya sana'a ce. Bai kamata a ce kwalliya, saboda ni da nake cikin ta na san darajar kwalliya.
Alhamdulillahi, da abin da nake fata nake nema a sana'a, alhamdulillahi na samu, kuma ina nema nima yan uwana mata da su samu abin da na samu saboda su dogara da kansu.
Muna so mu cire irin zaman banza. Yanzu idan ka bi santan matan da ba su sana'a, za ka ga mace mijinta ya fita, ita ma ta fito, sun haɗa majalisa a titi, kullum ana Zaria police station.
Muryoyin wasu daga cikin masu koyar da sana'o'in ne suke tunƙaho a yunƙurinsu na koyar da mata yin kayan kwalliya da sabulu, man shafawa da sauransu ga mahalarta horon. Mai shekaru 21, Khadija Sani, wacce ta samu kwalin digiri a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin-Ma, ta zaɓi ta koyi sana'ar haɗe-haɗen kayan shafe-shafe a maimakon ta jira samun gwaggwaɓan aiki.
Da dai na yi karatuna kuma na kammala karatuna, amma ina da buƙatar in yi koyi sana'a domin in tsaya da ƙafafuwana, duk da ita sana'a rufin asiri ce, sannan kuma ni sana'a ta taimaka min akan karatuna da na gama.
Za ta taimake ni in samu abin da zan rufa kaina asiri, in taimaki 'yan uwana, shi ya sanya in samu sana'a da zan taimaka kaina, rufa kaina asiri.
Shugaban Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, Nasiru Yahaya, wanda ya ƙaddamar da horarwar, ya yaba wa gamayyar ƙungiyoyin koyar da sana'o'i na Daura bisa ƙoƙarinsu na shirya taron koyar da sana'o'i kyauta ga mata, inda ya bayyana shirin da cewar ya zo daidai da gwamnan Katsina Dikko Umar Radda na tallafawa mata da matasa su zamo masu dogaro da kansu a faɗin jihar Katsina.
Tabbatar maka da cewar gwamnatin jihar Katsina za ta yi ƙoƙari ta ba da haɗin kai, ta mai da hankali wurin ganin wannan wurin ya ƙara ingantuwa, wurin ganin an samu sauƙin rayuwa don ci gaban al'umma.
Idan a kwalliya yake so take so ta koya, ka ce mata kai tela kake so ka koya mata, kaga ita ba za ta so ba. To kowane fannin da yarinya take so ko yaro yake so, to shi ba za mu koya masa. Wannan shine ɗaya daga cikin matakan da muka ɗauka.
Khadija da takwarorinta za su koyi mabambanta sana'o'i da ake sa ran a ƙarshen horarwar za su samar wa kansu aikin yi da ma wasu al'ummomi. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
A nan muka kawo ƙarshen labaran kasuwancin namu na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.
To labaru kenan kana kasuwanci aka saurara daga bakin Rukayya Naja'it. Sigar Alkasan, kafin mu ci gaba da gudanar da shirin ka'in da na'in inda za mu tsunduma ciki, bari mu gabatar da babban bakon namu wanda muke tare da shi yanzu haka. Kamar da yadda muka shaida ma al'umma cewa babban maudu'inmu shine ambaliyar ruwa a Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya baki da arewacin Najeriya baki ɗaya. Babban bakon namu a wannan shine Injiniya Yakubu Ali Garba. Kuma injiniya ne masani mai sharfi akan al'amuran yau da kullum. Barka da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokacin.
Barkanmu. Barkanmu.
To kafin mu shiga cikin tattaunawar, bari mu kalli wannan shimfiɗa wanda Ahmad Umar Kudan ya shirya mana, alabashi mun dawo sai mu ɗora. Ahmad, gare ka.
Na ɗaya daga cikin ƙalubale da muhalli ke fuskanta a faɗin duniya sakamakon matsalar ɗumaman yanayi. Dalilai da yawa ke haifar da afkuwar ambaliyar ruwa da suka haɗa da zubar da shara a cikin magudanan ruwa, yin gine-gine akan hanyoyin ruwa da kuma cikewar koguna da kuma madatsun ruwa. Shekara bayan shekara ana fuskantar ambaliyar ruwa a Najeriya, wanda ya sanadiyar rasa rayuka, amfanin gona da kuma rushewar gine-gine. Hukumomi dai a Najeriya tuni suka ba da harsashen samun ambaliyar ruwa a cikin jihohi kimanin 20 a wannan shekara. Tuni dai wannan hasashe ya fara tabbata biyo bayan samun ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, wanda ya sanya jama'a ci gaba da rasa matsuguni.
Unguwar mu lungu ce wadda take akwai duk gidajen da sun motsi, ana larurar bin guraren waɗannan. To shine muke kira ga gwamnati ta taimakawa mutane akan taimako na gaugawa, domin wani gidan da yake cikinsa shi ɗaya ne ya fita ya kama kame kame.
Allah ya kai abu sai ka runguma bai da mai kayan shi, shi ke yi kuma shi ke kawo abun nan. Haka sai abin za mu ce alhamdulillah.
Baki wannan Isra'iliya Allah ya sauka mu da shi.
A daidai lokacin da ake samun marka-markar ruwan sama, waɗanne matakai za a ɗauka domin rage afkuwar ambaliyar ruwa, yayin da su kuma al'umma wanne irin gudunmawa za su bayar domin magance matsalar? Wannan shine jigon fashin baƙi a wannan mako, wanda baƙi a cikin shirin za su warware zare da abawa.
Adala dan mutan Kudan, sai mu ce barka da sauka. A ranka daɗe, ka ji shimfiɗa kuma ka da ganin wannan shimfiɗa dai ka fahimci kuma inda shirin zai fuskanta. Bari mu fara maka da wannan tambayar. Ambaliyar ruwa, kamar yadda muka ji ko muke gani, abubuwa ne da suke yawaita faruwa musamman ma a ƙasar nan, kuma kamar yadda aka faɗi hasashe akan yi kuma ainihin wato har kuma a kai ga sakacin cewa hakan ta faru. Bari mu fara da menene makasudin ko kuma abubuwan da suke haifar da ita wannan ambaliyar ruwan tukuna.
To, bismillahir rahmanir rahim. Akwai abubuwa da dama da suke haifar da ambaliyar ruwa. Zan kasa kashi biyu, sannan a cikin kashi biyun kuma akwai wasu rassa na wannan kashi biyu. Kashi na farko shine wanda ake cewa daga Allah abin yake. Wanda yake daga Allah shine canjin yanayi. Canjin yanayi ba mutum ne yake canza yanayi ba. Daga Allah, kamar yadda ake cewa global warming ko? Za ka tarar cewa akwai Ɗumaman yanayi.
wato ɗumaman yanayi.
Akwai guraren da yake a can da can ƙanƙara ce take wajen shekara da shekaru. To ɗumamar yanayi ya jawo wannan ƙanƙarar za ta narke ta zama ruwa. In ta zama ruwa kuma tana narkewa, ruwa shi zai nemi zai gangare ne. So wannan zai nemi inda zai wuce. To wannan sai ta sa koguna su cika. Wannan cikar koguna, da gurin da ruwa za ka ga cewa da gurin da ruwa baya zuwa a bakin kogi, saboda kogi yanzu ya cika, ruwa zai je.
To, kasancewar an yi shekara da shekaru a bakin kogin, wasu wurare ba a ganin ruwa, sai ɗan adam kuma sai zo su yi gini a wannan wuraren. Misali, ka tashi, tun da ka tashi kai baka taɓa ganin ruwa kai wani waje ba, sai ka zo kai gini a wajen. To kuma wannan canjin yanayin yanzu ya kawo ruwan dole ya je wajen. To idan ya je, kaga za a sami matsala, zai shiga gidanka. Sai kuma ayyukan bil'adama. Ayyukan bil'adama gaskiya su suka fi yawa a cikin wannan harka ta ambaliyar ruwa. Misali, har gini da muke ciki yanzu, da gini da kwalta da su interlocking nan duk da ake yi. Da misali in ka ɗauki babban birnin tarayya Abuja, da jejin Allah ta'ala ne kawai. In an yi ruwa ƙasa za ta shanye. Wanda ba ta shanye ba shine wanda yake kan dutse ko gunda inda ba ƙasa ba ne ya gangare ya shiga kogi. To amma duk inda ka zo ka sa gini, ka yi interlocking, ka sa kwalta, ka ga ruwa ba zai, ƙasa ba ta sha ruwa a wajen ba. Saboda haka wannan ruwan da zai sauka a wannan wajen zai nemi inda zai shiga. Ina ne zai shiga? Cikin kogi zai shiga. Saboda haka zai je ya ƙara yawan ruwa a cikin kogi kamar yadda na faɗa irin na wancan. To za ka ga wannan shi musamman wannan shi ne. Kuma a yanzu mutane sun yawa a duniya. Da mutane, yawan mutane bai kai haka ba. Mutane sun yawa a duniya, dole su yi gini, su yi muhalli, haka kuma a yi hanya. Za ka ga yanzu ƙarin kwalta ta yi yawa har a can jihohin namu da cikin ƙauyuka ma za ka ga yanzu an yi kwalta. Har yanzu kuma yanzu ka je ƙauye za ka ga bayan ko da in ka je ƙauye misali gida 100 ne, yanzu za ka je ka tarar gida 500 ne an taru. Saboda haka kowa ya gini. To duk inda ka ɗora gini ka yi rufi, bayan da za a yi ruwa ƙasa ba ta sha ruwa a wajen ba. Saboda haka wannan ruwan zai faɗo ne, zai gangare ya tafi kogi, sai kogi ya cika. A wani kuma da hayalo da ɗan adam ne yake jawowa shine mutane sun ɗauki in sun ga magudanar ruwa an mai da shi wajen zubar da shara. Idan aka yi shara kowace iri ce ka je ka zubar a wajen magudanar ruwa, shi ruwa dole zai nemi hanyarsa. A lokacin da aka ce misali ga girman hanyar ruwa, in ka zo duk da lokacin da aka zo aka zuba shara a ciki, kana kankantar da ita ne. Shi kuma ruwa yana tafiya. In ka lura, in ka ga kogi yadda yake, kamar in ka ɗauki River Niger da Benue ɗin, suna tafiya ne, girman su yana ƙaruwa har inda suka zo suka haɗu suka je suka shiga cikin teku. Yana tafiya misali daga Adamawa ya shigo Taraba, ya shigo Benue zuwa kogi. Ruwan na tafiya, misali in ya shigo daga Kamaru, dama daga Kamaru ya taho, idan ya shigo Adamawa akwai wasu ƙananan ƙananan koguna da za su zo su ƙara ruwan girma a cikin Adamawa. In ya shigo Taraba har yanzu akwai ƙananan koguna da za su zo su ƙara ruwan yawa. In ya shigo Benue haka. To saboda haka ya kamata a ce kogin yana tafiya, girma yana ƙara faɗi. To sai ka tarar cewa a can inda ya kamata ya ƙara faɗin, mutane sun je sun zuba shara, sun ƙanƙantar da shi, ko kuma sun zo sun yi gine-gine, ko an yi wani abu sun ƙanƙantar da hanyar ruwan. Saboda haka idan ruwan ya zo, shi zai maimakon tun da ba hanya sai gangare ya je a kawo ambaliya, ko ya shiga gonaki ko ya shiga gidajen mutane. Sai kuma a kamar mu a can a Jigawa da na sani, akwai wata ciyawa da ake cewa kacala, za ka ganta a cikin kogi. To wannan ciyawar in ta fito ta cika, ta tare gurin da ruwa ne zai kwanta a wajen ko kuma zai malala. So in ta tare, za ka ga cewa ruwan baya tafiya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya kawo, in ka ɗauki maganar madatsar ruwa da aka yi su dam dam akan wannan kogunan. To shi ma wannan yana hana gudanar ruwa, shi ya hana ruwa baya har kogin Chadi ake cewa ya kafe, ya zama kaɗan yanzu saboda ruwa baya kaiwa. Banda dam dam da aka yi akai, ita wannan ciyawa da ta hana ruwa ya tafi can ɗin, don in ta hana shi ruwan zai yi sama ne sai shiga cikin gonaki. So wannan suna shi ma na ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo a ambaliyar ruwa. A nan a babban birnin tarayya, shekara ta 2008 an yi matsalar ambaliyar ruwa wanda ya ci gidaje, ya ci gonaki. A wannan lokacin gwamnati ta yi kwamiti wanda ni ina ɗaya daga cikin members na wannan kwamiti. Mun zaga birane da har ƙauyuka, har Kano mun hau, mun je mun duba inda mun shiga kwale-kwale inda ruwa ya ci gonaki. To a nan mun lura da cewa sabida mutane suna ta shigowa Abuja, ana ta ƙaura daga ƙauyuka zuwa Abuja.
So mutane duk inda suka samu ɗan guri, ɗan fili haka, bakin ruwa ne, ina ne kawai za su yi gini. Saboda haka wancan magana da nake na ka zo ka tsuke hanyar ruwa. To idan ka tsuke hanyar ruwa, idan ya zo shi zai yi ƙoƙarin ya buɗa ta ne. A wannan ƙoƙarin buɗa ta ne sai ya malale gidajen mutane. A wasu cases ɗin kuma gonaki. Sannan haka har yanzu a Abuja mun lura da cewa akwai guraren da mutane kawai suka ɗauka hanyar ruwa ce, amma an ɗauka sai a ɗauka a tafi da manya-manyan motoci a je a zubar da shara a ciki. Saboda haka in ka zubar da shara ka tarewa ruwa wajen da zai wuce. Saboda haka ruwa zai wannan zai nemi hanyarsa, a wajen neman hanyar nasa kuma shine ake ɓanna.
To, masha.
Kamar idan muka duba shimfiɗan nan da wanda ya yi mana kudan ya yi, ya bayyana cewa zahirin gaskiya za ka ga cewa mutane da suke da halin nan na zubar da shara. To muƙaddara kai ma gashi ka ƙara kawo wannan abin gaɗin. To kamar sauran jihohi su ma inda ake samun irin wannan ambaliyar ruwan, so su ma irin matsala kamar zubar da sharan ne ko a'a su ginin ne yake ƙara kawowa wanda suke kashe hanyar ruwan, wanda yake haddasa ambaliyar ruwan a gari sakamakon rashin magudanan ruwan, koko a irin ciyawa ce da ka ƙara ba misali a Jigawa take ƙara haifar da irin wannan ambaliyar ruwa a guraren da ake samun haka?
Eto kamar a can gurarenmu gaskiya ba matsalar zuba shara ba ce. Akwai matsaloli uku da ni na lura na gani a can. A matsalar gine-gine ɗin, ba sai gini ba kuma. Gini zai kasance ba wai sai gida ba, amma za a zo a yi wata structure a kusa da hanyoyin ruwan wanda da kamar yadda na faɗa, ka tashi tun kana yaro kai kawai ka ga dai guri kwari ne amma baka taɓa ganin ruwa a wajen ba. Saboda haka ka je ka sa wata structure, in ma dai wata structure ce ta gona ko ta gini. Sai kuma ita wannan ciyawa da nake gaya ma, in ka bar Haɗeja misali ka kama hanyar Guru, za ka ga wannan ciyawar a wajen sikiri ka san masu guri can hanya har ka tafi Guru za ka ganta ga ta nan a ciki, wanda ta hana ruwan ya gudu, ruwan yana fitowa daga gona, yana shanye gonaki. Sai kuma wanda na faɗa na harkar gine-gine hanyoyi. Idan an yi hanya ya kamata duk da lokacin da aka yi hanya, zan ba yadda muke idan kamar yadda na yi wani bayani daga can baya. Idan misali kaga a Wudil misali gada ce aka yi a Wudil, babbar gada aka yi a Wudil. So wannan kogin yana tahowa daga Wudil ya taho ya shigo ya taho jihar Jigawa, ruwa ƙara ƙaruwa ke duk inda ya zo ruwan wani gari shigowa zai yi. Saboda haka ya kamata tun daga wannan gurin duk inda ka je za ka tsallaka wannan kogin, ya zamana cewa ka ruɓanya faɗin hanyar ruwa ta can inda yake bayansa. Misali idan da kwalbati akwai, muna cewa ban san yadda zan ce da cell da Hausa ba, muna cewa kana da kwalbati guda ɗaya ne a guri misali a baya, amma idan kai misali kilomita 1 in ka zo maimakon ka sa wannan kwalbatin guda ɗaya sai ka sa su guda biyu, saboda da ruwa ya fito daga cikin guda ɗaya, ruwan da ya fito daga cikin guda ɗaya ɗin wasu wani ruwan kuma ya zo ya haɗu da shi ya ƙara girman, ya ƙara yana neman babban guri ya fice. To idan ka zo kuma ka sa ƙarami, saboda haka idan ya zo shi kamar yanzu misali a ce ƙofar ɗakin nan ce, muna ƙofar wannan hall da muke ciki, a ce an yi ta ne don mutum ɗaya ya wuce, sai kuma mu zo mu kaman 10 za mu wuce ta wajen A lokaci guda.
a lokaci guda.
To haka ruwan yake, idan ya taho da yawa sai ya zo tara an tsuke mara hanya. To maimakon in sun zo ana ta ƙoƙarin a shiga, yana ƙoƙari ya shiga din wannan ba zai iya samun shi sai fito ya wannan. To wannan ita ce kuma gashi da ƙarfi. Amma na ga misali a tsakanin Jahun da Gujungu, na ga misali an gwamnati ta duba wannan, an yi providing din kwalbatin da yawa, yanzu ruwan yana wucewa, wanda da idan ya zo ko kuma shi kansa kwalbatin ma, saboda wannan yanayin yadda mu muke sorry ce mu yan Afirka ba maintenance, kwalbatin ma kansa in an yi ruwan ya jawo ƙasa ya jawo wani abu sai ya zo ya toshe shi.
To ai ba ma ƙasan ba, zaka ga wani daga gidan shi yana ganin an fara ruwan sama, bolar da ya ajiye ta kusan sati 2 yana ganin ruwan Sai ya zo daidai kwalbatin sai ya zuba.
Sai ya zuba. To su ka toshe.
Saboda tunanin shi ya wuce da wuta kawai, baka ma san inda zai kai shi ba.
Haka.
Wannan shine fidda hakukuwa kenan ko ƙara hakukuwa.
Haka.
A to yanzu sai bari mu dubi wani abu guda ɗaya kan ba magana shi da ya yi.
To wannan
A idan muka kalli cewa a kusan wannan satin da ya gabata, da yake kai masani ne akan hanya, kuma na ga kamar yankin ka ne. Akwai wani ibtila'i da ya faru a bisa hanya tsakanin Maiduguri zuwa Kano, musamman a jihar Bauchi ta ƙaramar hukumar mulki ta Katagum, inda wanda ya sanadiyar ruwan nan da ya ambaliya ma har sai da ya datsa babbar hanya wacce ta haɗa wa'annan manyan jihohin guda uku ma da Jigawai, Maiduguri da Yobe da wannan. To irin wa'annan abubuwan me ke haddasa su ne kai tsaye haka?
Yawanci kamar yadda na faɗa ne. Na farko akwai abin da muke kira design lokacin da ake gina hanyoyin nan. Dama yadda ya kamata a yi shine za ka yi wannan hasashen. Yanzu misali a nan mu in za mu yi designing wannan kwalbati da kuma magudanan ruwa, za mu je su wajen 'yan NIMET, za su ce mana a wannan gurin ga irin ruwan da ake envisaging, ga irin ruwan da ake hasashen cewa zai iya faruwa. To za mu yi wannan da shi, za mu kiyasta cewa a lokaci kaza ruwan da ake tsammani a nan wanda mafi yawa, so da shi ne za mu yi designing faɗin wannan ko gada ce ko kwalbati. To na hanyar Maiduguri ban je ba, amma daga yadda abin ya faru ina kyauta zaton abu biyu ne. Na farko, wataƙila an samu toshewar magudanar ruwan ta ƙasan titi kamar yadda na faɗa. Misali, na taɓa zuwa wani gari Shalan, Shalan ta Adamawa, A jihar Adamawa, tsakanin Kiri da Shalan.
A jihar Adamawa.
Na je na tarar da ruwa ya tugo bishiya, bishiya gaba ɗaya ruwa ya tugo yana tafiya da ita kogi, da ta zo daidai kwalbatin ba ta wuce ba sai ta toshe.
Musamman akan gadan nan da ke shiga garin kenan.
Yawa.
Akwai wata gada wacce take shiga cikin garin Shalan, wacce take kamar ta katako, ina kila ko a
Eh, ba a nan ba ne, a ko Didif ne ko mai wani sunan gari na a kare ko wani ƙauye ne dai. Sai to da ta zo sai ta toshe, muna cewa abin cell biyu ne dama na kwalbatin, saboda haka sai ta toshe ɗaya. So ruwa ba zai wuce nan ba, ta wannan ta guda ɗaya zai bi. To kuma an ce an riga an kiyasta cewa ya bi ta guda biyu, to wanda ba zai iya wannan sai ruwa tare a wajen sai fito sai ya fantsama. To wataƙila wala Allah dai irin haka ce ta faru a hanyar Maiduguri, ko kuma a'a ruwa ne wanda ba a yi tsammanin, saboda bana Allah da ikonsa an yi ruwa, ana kan yin ruwa ma a can arewa wanda ba a taba gani ba nan da wajen shekaru 30 40 haka da suka wuce, kamar yadda muke ji a ce an yi kwana da kwanaki ana ruwa ba kakkauta, ba dare ba rana. To kaga wannan dole ne kamar yadda na faɗa, wataƙila ba a hasashe ba a ga wannan ba, zai kasance cewa inda ruwan zai wuce ba a yi shi isasshe wanda ruwan zai wuce ta wajen ba. Saboda haka idan ya zo ruwa ya zo zai zo tare a wajen, kamar yadda na faɗa, idan ya zo duk suna so su shiga, kamar mutane ne kuna kana so ka shiga, to in wannan gurin ba zai ba sai ka nemi wani je. To shine idan ya yo sama sai zai fara haura titin ne, yana haura titi, yana haura titi, sai idan ya yi yawa sai ya wanke titin.
To mu ɗauki muhalli, saboda ɗaya daga cikin abubuwan da ka faɗi yakan iya samun matsala da shi shine muhalli, sai kuma ainihin wato hanyoyi, sai kuma gonakai, sai kuma wasu abubuwan makamantan haka. Bari mu ɗauki muhalli. Ta yaya ita ambaliyar ruwa ko kuma shi ambaliyar ruwa ke kawo illa ga muhalli?
Muhalli yadda yake kawa, na ji a cikin sharhin da wani yake a wani rahoto da ake, wani na cewa maybe unguwarsu lungu ne. To idan ya zama cewa shi ruwa yana kwarara ne daga tudu zuwa kwari, Ya zuwa gangare.
zuwa gangare ƙwarai.
Saboda haka idan ya kasance ka zo an zo an yi gine-gine a cikin kwari, to fa dole ne ruwan idan ya zo wannan kwarin zai bi, ba ruwansa da cewa nan gida ne nan ba gida ba ne. Daga nan ne za a samu ruwan ya shiga gidaje. Saboda haka kamar yadda muke yi a ka'idance mu a karance, idan mun tashi in an yi gini ko a nan za ka ga muna cewa inda ma hanya bata zo sai mu ce ka je ka samo level ɗin hanya a wajen, ya zama na cewa foundation ɗinka ya zama yana sama da hanya. Don muna envisaging cewa ita hanya idan ruwa ya zo ba za ta sha ba, za ta zubar da shi ne.
Gaskiya ne.
So in ta zubar da shi, idan ginin ka yana sama da hanya, kaga ruwa ba zai shiga gidanka ba.
Amma in yana ƙasa da shi, ya samu guri. To ta haka ne ruwa ke zuwa malale muhallin mutane ya wannan. Akwai na gani a ƙauyukan sukan yi, za su sami buhunan siminti su cika da ƙasa su tattara a rawun gidan nasu. Duk wannan ba ta yi bai solving problem ba. Kawai abin da zai shine a tabbatar cewa magudanan ruwa, misali, mutane su daina, mutanenmu suna raja'a da gwamnati, ko kuma in ce suna dogaro da gwamnati yayi a wajen mutanenmu. Ya kamata a ce lokacin da aka ga hadiri ya fara haɗuwa, ana tunanin damuna za ta sauka, sai abu duk wasu magudanan ruwa har na cikin garin a yi aikin gayya a tone, zai kawo sauƙi. Amma maimakon yadda ka faɗa, maimakon a yi hakan, ka kwaso shara ka zuba. Saboda haka shi ruwa kawai dai matsala, kawai dai ruwa zai nemi hanyarsa ne. In ka toshe, zai nemi wata. Watan da zai nema shine gangare, duk inda gangare yake. Saboda haka in gidajen ku ne suke gangare, nan ne ruwa zai je malala.
To gonaki fa?
Gonaki, abin da yake faruwa da gonaki shine ruwa idan yayi yawa a cikin kogi, idan ruwan yayi yawa a cikin kogi, shi ma ya zama na cewa ba inda zai, a wani waje can an toshe mara hanya, kaga zai cika kenan, kogin zai cika. Idan ya cika sai ya fito waje, saboda an toshe masa hanya a wani waje. Daga nan, daga an dan samu wani dan guri haka kaɗan da yake ɗan kangare ne, idan ruwa ya buɗa shi, ka bashi minti 30, za ka ga cewa ya buɗe babbar hanya, kawai ruwa ta tafiya. Kuma shi ruwa yana tafiya yana neman gangare, yana tafiya yana neman gangare, yana tafiya yana neman gangare. So duk inda gangare yake, ruwa zai je malale shi. Abin da yake faruwa kenan da gonaki. So shi wancan kaman akwai ganuwa da mutane suke yi. Shi ma zan yi kira ga mutanenmu, wannan abun yana faruwa shekara da shekaru. Kar a je, ana iya kai koke wajen gwamnati, amma akwai abin da mutane ake cewa agajin gaggawa. Za ku iya yin gayya da kanku, ku ga ina ta ruwan ne yake fitowa, ku je ku toshe, ku gyara. Ko kuma ina me yasa ruwan, da farko shine me yasa ruwan yake cika ya fito, sai ku bi hanyar ku gani. Yanzu misali, muna zaune a ni ina zaune a gurin fa, yawanci idan aka sami irin wannan kwararar ruwan a wasu wurare, ina kwance ma za a kira ni a ce a waje kaza fa akwai ambaliyar ruwa. To idan muka fito, mu da yake aikinmu ne, za mu nemi me ya sa ruwan yake ambaliya, za mu bi hanyar, sai mu ga ina ne ya toshe. To idan abin da za ka yi ne, kana cire abin da ya toshe din, sai samu hanya, sai wuce, sai kaga an sami maslaha.
Zai samu hanya.
So saboda haka akwai agajin gaggawa shi ma akai. Mutane su san cewa ba za ka zo ka ce kana ta jiran gwamnati ba. Gwamnati, yes, ya kamata gwamnati ta yi, amma akwai abin da kai za ka iya kanka kafin gwamnati ta zo.
To na ga hakan ko saboda akwai lokacin da hakan a Kaduna na ga an yi kafin da aka hasashe ruwan cewa yana iya yin hakan, aka bi duk magudanan ruwa aka yi, sai gashi kuma yadda aka saba ganin ambaliyar ruwan ya yi, sai ka ga aka ga bai ba. To bari mu ɗauki wa'annan abubuwan da duk ka faɗi. Dukansu idan mutum ya yi nazari akai ko kuma ya duba, shi dai ruwa ikon Allah ne.
Haka.
Sannan kuma ko kana so ko baka so, ruwa in ya zo dole a bashi hanya.
Haka.
Idan ba a bashi hanya ba, shi zai nema da kanshi.
Haka.
Idan kuma ya tashi nema, ba ruwan shi da cewa mutum ne, gona ne, ainihin muhalli ne, ko titi ne, ko wani abun amfani ne a wurin. To yanzu mu kaddara, wani irin tunani ya kamata a ce al'umma sun ɗauka ko kuma sun bi don ganin cewa an kare kai da rayuka, saboda wannan ambaliyar ruwa tana laƙume rayuka sosai da sosai. Duk da hasashen da masana suke yi, suka cewa to ga fashi nan, ga shi nan, ga rami nan fa, ga rami nan, to amma al'umma sai su kunnen uwar shegu. Gwamnati ma wani lokaci wasu wuraren sai a ga kamar kai irin wannan abun ma ba haka yake faruwa ba, musamman ma in ka duba mutanen da suke zama a inda ake iya samun ambaliyar ruwa, cewa ai wace shekara ba a samu ba, shekara 30 da wani abu muna zanna, idan ya zo sai mu kauce. Idan wannan yana haifar da rashin asarar rayuka daban da dama. Wani irin bayani za ka yi tattare da wannan?
To shawarar da zan kawo a nan shine gwamnati da kuma talakawa. Misali, idan muka ɗauki jihar mu ta Jigawa, wannan abu yana faruwa shekara, kowace shekara. Za ka tara cewa sai ya riga ya faru, a je a gwamnati ta zo tana raba mutane katifa da wasu zinc da waye da shauransu duk shekara. To maimakon kashe wannan kuɗaɗen da ake na a zo a kawo wani agaji, Ya kamata a ce gwamnati ta nemi ƙwararru su je su dubi me yake kawo wannan abun, abin layin koguna inda abun yake faruwa, a ga me yake kawo wannan abun. Na gani Jigawa sun fara, tsakanin da Allah na gani sun fara. Akwai abin da muke cewa dredging. Dredging shine shi a yashi kogin, don ka san shi ma yana ɗaya daga cikin, na manta ban faɗa ba, shekara zuwa shekara ruwa yana tafiya yana ɗauko yashi. To idan ya zo wani waje, kamar yanzu yana zuwa, ruwan yana tafiya da yashin, ya zo tarar da wani ko ɗan tushe haka, to wannan tushen sai hana yashin ya tafi, sai ya fara taruwa a wajen. A hankali a hankali sai ya cike gurin, sai ka ga zurfin kogin ya ragu. To idan zurfin ya ragu, wannan zurfin ne da ya hana ba a samun ambaliya. To yanzu ba shi da zurfi, kuma ruwa zai zo mai yawa. Saboda haka idan ruwa ya zo mai yawa, ba zurfin da zai containing ɗinsa, sai fito waje.
Samu ya wuce.
Sai ko ya samu ya wuce, shine sai fito waje. So saboda haka ya kamata a duba a yi wannan dredging din, a yashe kogunan, wannan ciyawa kacala da ake faɗa a kashe ta gaba ɗaya, ta daina hana tafiyar ruwa. So a dai nema a gani menene, a gano menene dalilin da yasa ruwan baya iya tafiya, baya tafiya ya kai da yadda muka lokacin da aka yi ruwa yana tafiya Chadi. Da in an ce Chadi kowa san maganar ruwa ke, to duk ruwan ne yake tafiya can. Sannan akwai, na manta ban yi maganar madatsar ruwa wanda ake kira dam ko hina ake cewa madatsar ruwa da Hausa ko? Yawa to.
Koguna.
Yawa ko a'a, madatsar ruwa ita ce yawa to shine dam.
Kira shi har da tafki.
Yawa to yanda ake yin sa shi, in an yi designing za a ci ga iya ruwan da zai containing. Akwai gurin da ake tunanin cewa idan ya wuce wannan zurfin, idan ya wuce wannan height ɗin ruwan, tana iya kogin ya fashe, shi dam ɗin ya fashe. To kuma idan dam, za ka dinga ji ana cewa ai Kamaru za su saki ruwa, Kamaru za su saki ruwa. To Kamaru dam ne suke da shi, Lego, ana ce da shi Lagdo Dam a can Kamaru. Gudun kada ya fashe ne sai a buɗe hanyar ruwa, ruwa ya fara fita daga ciki dan kansa, ya fara ragewa dan kansa.
Akwai hanyar da ake mai ta daban kenan wacce zai iya
A wannan kogin zai biyo. Ka san dama shi dam ruwa ne ake hanya akan kogi ne ake samu, maimakon a bar shi ya tafi sai a yi kaman container a tara shi a guri ɗaya. Idan to ana yi in sace da idan ya zo wani level, in ya zo wani level din sai spilling ya fito ya ci gaba da tafiyarsa. To akwai level din da idan ya wuce haka ana kyautata zaton dam din yana iya karyewa ko yana iya fashewa. Dan shi dam din guda biyu ne, akwai na kankare, akwai na ƙasa.
Wato bangunan da suke kare
Bangon da suke kare ruwan, idan abin ya mar yawa yana iya fashewa. To wannan fashewar za ta fi bala'i akan wannan sakin ruwan da suke. Dan in ya fashe, ruwa ne da yake nan a ji shekara da shekaru mai yawan gaske, lokaci guda zai fito. To wa'annan dam din ma su ne suka kawo yasa mutane suke ga da gurin da ruwa yake zuwa yanzu ya zama fili ne, ruwa baya zuwa. Saboda haka sai ta jawo daga masunta da makiyaya da manoma sai su zo su ga ai nan ruwa baya zuwa, za mu iya bari mu Bari ko in ƙara gona ko kuma bari ma in yi gini yanda zan ke samu ina noman rani a wajen.
Bari ƙara gona.
Ka san dama ruwa yake jawowa a sami ƙauyuka da sauransu. To wasu za su zo su ce bari mu zo mu yi wannan. Saboda haka duk ranar da su wa'annan aka saki wannan ruwan, shi kuma ruwa zai zo nemi wajensa da ya saba wucewa, shine sai a sami wannan flooding din. Saboda haka su ma kansu dam din, abin da yake faruwa kuma su ma sun cike. Shi ma ya kamata akwai abin da muke ce masa desilting, muke ce a Hausa, amin a Turanci. Desilting shine a cire wannan yashin da ya cika shi, so da shi ma ruwa zai yi ƙasa.
A yashe shi.
A yashe shi, yawa, a yashe ya sa ƙwarai haka ne, a yashe shi, shi ma a fitar da yashin da yake ciki. Saboda haka ruwa zai samu gurin da zai kwanta, ba zai dinga yiwa sama ko kuma ya dinga kawo nan barazanar fashewar dam ɗin ba. Ya kamata dai a tsaya a kalli abun da idon basira. Tsakani da Allah, wannan abun yana kawowa matsaloli da yawa ga mutane da kayan abincinsu da dabbobinsu da muhallinsu. Saboda haka a nemi a kalli abun da idon basira, a tsaya a karanci yanayin. Akwai abun da muke kira water rain harvest misali, ko kuma water transfer, wanda misali an yi a nan Abuja, inda aka ɗauko ruwa daga Gurara aka kawo Usman Dam. Aka yi dam a Gurara, aka fito da shi ta pipe aka kawo Usman Dam, saboda Abuja ta dinga samun isasshen ruwa. To idan wannan abun ya kasance shawara, idan ya kasance shekara da shekaru ana wannan, sai a duba a ga ina yake faruwa, sai a yi dam a gurin, kuma dam din a yi shi in sace away, a zo a sa pipe a je a wani waje. Misali A can a ƙasar mu ta Jigawa, in ka za ka ga cewa bakin Riba Haɗeja ɗin nan da ya tafi Ringin da shauransu nan suna da ruwa. Amma in ka tafi can sama wajen mu, Gumel, Babura, Mai Gatari, Gagara, can za ka ga ba kogi a wannan wajen. Da akwai wani kogi da ya taho, amma madatsar ruwan Ɗanbatta ta sa ruwan yanzu baya zuwa, da yana zuwa 'Yan Doma wajen Silatan Karkar haka. To wannan guraren da ba su da abun yin noman rani misali, ana iya zuwa can a je a yi wani ƙaton rami, a zo a sa pipe, a yi kamar madatsar ruwa ƙarama haka, wacce idan an gano ruwa na zai tafiya, amma sai a sa shi in sace da idan ya zo wani level da idan ya zo zai je bata mutane gonakin, sai bi ta wannan pipe ya koma can a tare shi. In aka tare, kaga ka samu wa mutane a can wani waje za su yi noman rani su ma Da shi.
Da shi. Maimako ya tafi hakan.
Maimakon ya tafi ko kuma ya zo ba yawa ya yi ɓanna inda ba ruwan, ka kai shi wajen su kuma da rani sai su yi noman rani da shi. Kaga an kashe tsuntsu biyu da dutse da ake cewa. Ka kawo wa mutane maslaha a nan inda ake samun flooding, kuma ka kai wasu mutane can su yi amfani da shi don su samu abinci.
Kuma ka kai To wannan abin sai ya tuna min cewa kamar abin da muka fara magana a kan shi, cewa kusan dukkanin shekara mahukunta suna ba da gargaɗi, a musamman masana akan harkokin zamantakewa yadda za a samu ambaliyar ruwa. A wayannan hukumomin sukan yi gargaɗi ga al'umma cewa su kauce ma guri kaza saboda ana tunanin hasashen haka. Amma dai za ka kamar yadda kai ma ka ambata, duk shekara sai an sami matsala, an samu cewa da dama an rasa rayuka, an rasa gidaje, an rasa kwalbatai da gonakai da sauransu. Wani lokaci ma har yakan kai ga an rasa rayuwa baki ɗaya. To tambaya ta a nan gurin shine, wata shawara ce ya kamata wanda gwamnati za ta tilasta ma waɗanda suke zaune a kan gidajen ko kuma kan hanyar ruwa da kuma su al'ummai su yi ma kansu ƙiyamar laila don ganin cewa sun kauce ma irin wannan asarori da ake yi baki ɗaya?
To na farko dai, shi ɗan adam, musamman mu 'yan Afirka ko in ce 'yan Najeriya, akwai taurin kai. Wasu ma ba su yarda da hasashen ba, wasu ma kwata-kwata ba su yarda da hasashen ba, wasu kuma sun yarda amma akwai taurin kai. Muna yi misali yanzu in ka zo nan Abuja inda yake akwai hukuma din, mun sani cewa ga ka'idar da bai kamata a ce gini an yi gini tsakaninsa da kogi, akwai tsawon abin da ya kamata kar a yi gini kawai.
Akwai tazarar da ya
Akwai tazarar da ya kamata a bari kar a yi gini saboda irin waɗannan abubuwan. To amma za ka tare cewa mutane za su ga cewa a su wannan kamar ka zo ka takura musu ne, ka takura, me yasa za ka ce ba za su yi? Dan suna ganin su a nan yanzu suna ganin su ba ruwan ba ne. Saboda haka sai ka ga wani ya yarda, wani bai yarda ba. Waɗanda ba sa yarda su suka fi yawa gaskiya. Sai su je su tsuke hanyar ruwan. Tun ana yi, tun ana cewa wani, tun ana cewa ma ku bar tazaran, wani zai tafi shi ya cike ma kansa kogin ma yayi.
Ya kai kanshi kenan.
Ya kai kansa da kansa.
Abin da za a yi.
Da abin da za a yi a yi. Saboda haka ya kamata hukumomi a tsawatar. Ɗaya daga cikin matsalolinmu ba sai a wannan ba shine ba a tsawatarwa a ƙasar nan. In an ce tsawatarwa, ya kamata akwai hukunci. In ka yi abu wanda ba daidai ba, a hukunta ka. Rashin hukunci a ƙasar nan ba wai sai a hanyar ambaliyar ruwa ba, abubuwa da dama, abubuwan da suke faruwa saboda ba hukunci. Amma in za a hukunta duk wanda ya wannan abun, kowa ya gani cewa lalle lalle, misali akwai wasu shekaru da bayan da aka yi wannan na 2008 din, an bi an rurusa, amma za ka je ka bi da gurin da aka ce kar a yi gini, yanzu an zo an cike shi. To akwai abin da muke cewa return period a turanci, ban san yadda ake ce da shi a Hausa ba. Dama ana ganin cewa duk bayan misali shekara 10 ana tsammanin da an kamar misali a ce an yi ruwa, an yi ambaliyar ruwa 1998 misali, to muna da hasashen cewa 2008 za a iya yi, ko kuma an yi 88, 98, 2008, shekara bayan shekara 10 muna tunanin cewa za a yi wannan abu.
Kamar bayan shekara 10 kenan ake tunanin cewa
To idan aka yi, mutane suna mantuwa, daga abun ya wuce mutane su zo duk su samu wannan guraren su gini, har sai ya zo ya faru. Saboda haka ya kamata gwamnati ta tabbatar cewa in dai an ce wannan doka ce, to kowa ya bi, kuma kowa ya aikin sa yadda ya kamata.
Wannan gaskiya ne. Wato a Duk da cewa ba mu kaɗai ba ne za mu ci gaba da ainihin wato yi maka tambayoyi ko kuma neman ƙarin haske akan wannan maudu'i, akwai mutane da suke kallon shirin nan daga gidajensu, su ma dama za mu ba su dama ta ainihin wato yin kira ko kuma shigowa cikin shirin kai tsaye. To amma kafin mu ba da wannan damar, bari mu ɗan je ɗan hutu na ɗan takaitaccen lokaci, albashi bayan mun dawo za mu gaya muku lambobin da za ku kira mu don ku shigo cikin shirin. Don haka ku dakace.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka dace shirin, kana kallon shirin Fashin Baki ne da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA Hausa.
Inda muke tattauna akan abin da ya shafi ambaliyar ruwa, matsalolin da suke haifar da ambaliyar ruwa da kuma ina mafita. Da ni da kai da ku dukanmu za mu yi tarayya wurin ainihin wato fitar da mafita da kuma yadda za mu yi mu samu mu kauce ma wannan matsalar, don kuwa babban matsala ce tana haifar da ainihin wato koma baya ta fannoni daban-daban, tun kama daga abin da ya shafi ainihin wato na al'amuran more rayuwa, wato tituna da gine-gine, sannan kuma daga abubuwan da ya shafi irin na rayuka da kuma muhalli baki ɗaya. To wannan shine abubuwan da za mu tattauna da ni da ku. Don haka kana da damar da za ka ɗauki takarda da biro ka rubuta lambobin da za mu ambato ko kuma za mu rattabo muku su, ba don komai ba don saboda kai ma ka kasance a cikin shirin. Lambobin da za ku same mu a cikinsu su ne 08095444800. Zan maimaita: 08095444800. Sai kuma kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku, sai kuma 08036911278. Ita ma zan maimaita: 08036911278. Wannan su ne lambobin da za ku ainihin wato kira ku yi tambaya ko kuma neman ƙarin haske ko kuma kuma ku ba da gudunmuwarku don ganin an gudu tare an tsira tare. Sai dai kafin mu ba da ko kuma mu fara ɗaukan mutanen da suka bugo, muna da ƙa'idoji da muke faɗi, kuma ƙa'idojin nan mun shimfiɗa su ne ba don komai ba don saboda mu samu ainihin wato daidaito a al'amarin baki ɗaya. Ku fahimce mu kuma mu fahimce ku, ku ji mu kuma mu ji ku. Ƙa'idoji na farko su ne, da zaran ka samu layi kaga an ɗauka, zai nuna a wayarka. Da kaga an ɗauka, to daga nan baka da alaƙa tsakaninka da talabijin ɗinka. Alaƙa ta rage tsakanin mu da kai ta hanyar waya, da kuma ainihin wato mu ma za mu ji ka ta hanyar waya da muke amfani da ita a nan. Idan aka yi hakan, za ka ga cewa matsalolin an ɗan guje musu, don kuwa akwai 'yar tazara a tsakaninmu. Abu na biyu kuma shine, daga zaran ka samu layi, je ka kai tsaye akan maudu'in da ko kuma tambayar ko kuma ƙarin hasken da kake so ka yi. Ba mu yarda da kiran suna ko kuma ainihin wato cin zarafi ko kuma ainihin wato kalamai na ɓatanci ga wani ko wata al'umma ko wata ƙungiya ba. Duk maganar da ka faɗi kai ke da alhakinta, ba hukumar gidan talabijin ta NTA ba. Wannan su ne ƙa'idojin. Don haka kuna da damar da za ku bugo. To man Shehu, kafin mu samu wanda suka fara bugowa, akwai wani abu da yake ci min tuwo a ƙwarya, musamman ma ga wannan al'amarin. Za ka ga cewa da kamar yadda daga ainihin wato an hasaso damuna ta taso, za ka ga hukumomin da aka ainihin wato alakanta su da wannan ko kuma aka ɗora musu alhakin kula da irin wannan al'amarin suna ta iya bakin ƙoƙarinsu wurin gaya ma mutane cewa wuri kaza fa ga abin da zai faru, gari kaza za a samu kaza, gari kaza, ta hanyar amfani da ilimin kimiyya da fasahan da yake ainihin wato Allah ya hore mana. To amma kuma me za ka ga cewa an yi kunnen uwar shegu da ainihin wato wannan guraren da aka faɗi, kuma su ma kuma hukumomin da suka faɗi, za ka ga cewa hatta gidaje ake warewa. Idan yanzu cewa wurin nan zai ambaliyar ruwa za ta iya shafe wannan wurare, da haka ga inda za ku taso ku dawo zuwa ɗan lokacin da ainihin wato abin zai tafi, sai ku koma inda kuke. Wannan an san da hakan, kuma gine-gine ne da gwamnati ta ainihin wato tara, ta ainihin wato aje, ba don kuma don guje ma irin wannan al'amari. To yanzu abin tambaya shine, ko kuma abin da nake so mu ƙara samun haske a kan shine, to hukumomin menene ya sa cewa idan suka yi hasashen cewa wurare kaza zai samu ambaliyar ruwa, ba za a ce gonaki kaza za su samu irin matsala, don haka ku masu gonakin da kuke wannan area gabaki ɗaya kar ku yi noma, abinda za ku ci za mu ba ku, ko kuma za a ba ku wani wuraren da za ku je ku yi noma, saboda akwai yiwuwar ku yi asara. Don idan ka duba irin abubuwan da suka faru a wannan shekara, za ka ga cewa manoma sun yi ainihin wato asara mai matuƙar yawa, wanda wani in ba ikon Allah ba karewa kenan.
Idan an noma ga hatsi ya kai matsayin da za a ce an fara tunanin cewa za a fara samun ainihin wato hankali ya fara koma cewa da za a ci riba, sai ka ga gashi ruwa ya zo ya haifar da ya ainihin wato ambaliya. Menene za ka ce, kuma wani irin ƙarin haske za ka yi dangane da al'umma da kuma ita ma gwamnatin su fahimci wannan matsala fa babban matsala ce da ya kamata a riƙa hannu biyu?
To, a hakikanin gaskiya su hukumomi masu hasashe zai yi wuya su zo su ce ga wai ga yawan gonaki ko yawan guri da abin zai shafa. Hasashen nasu yana nuna cewa ne za a samu ruwa mai yawa a wannan lokaci a wuri kaza.
a wuri
Saboda haka an samu ruwa mai yawa a wuri kaza, kogi kaza, kogi kaza kuma Zai tumbatsa.
zai tumbatsa.
Ina ne in ya tumbatsa din abu zai affecting wancan ba nasu ba ne. Misali, ai su NIMET masu hasashen, ko ka je za ka hau jirgi, za su faɗa cewa a waje kaza yanzu akwai yanayi ga yadda yake, ko kuma ana tunanin in ka je waje kaza za a yi ruwa. Hasashen su kenan. Ko kuma su baka hasashe cewa ana tunanin za a yi ruwa gobe a Kano ko za a yi ruwa a Yola, nasu kenan. Amma ba za su iya kiyasta cewa ga yawan ruwan da zai, sun san cewa ruwan da ba za su iya cewa ga yawansa kuma ga gonakin da zai shafa ba. A hukumomi abin da ya kamata su yi da mutanen ma, zan ba da wani ɗan gajeren misali a yadda abin yake faruwa. Yanzu misali, in ka taho kana tafiya akan hanya, in ka ɗauki manyan hanyoyin da suke shigo a cikin gari, hanyar airport, hanyar Zuba, hanyar Kubwa ɗinnan, hanyar daga Kefi, duk inda kaga an sami tsaiko na motoci, to za ka cire cewa akwai wani guri da aka samu matsala. Misali, idan mota ta lalace, mota ta lalace, musamman babbar mota a can a wani waje, to ta tsuke hanya kamar yadda nake magana ne ma. To kamar haka ne ruwan, daga an sami inda wata mota ta lalace, misali motoci 10 za su wuce, sai ta ɗan rage, sai ta rage kamar uku, sai zama sai bakwai ne za su wuce. To kuma 10 suna tahowa daga can. So idan suka taho, wa'annan 10 za su yi ƙoƙari dan gurin da guda bakwai ɗin ta nan za su wuce. To shine ka ga an samu tsaiko na motoci da yawa. To kamar haka ne ruwan yake. Shine ma za ka ga mu din anan, za ka ga dan adam sai juya ya koma ya ɗauko ta hanya. To shi ma ruwan haka ne, yana tafiya, su ba shi ba dan adam ba ne ba zai je wani, yana tafiya ya zo ga gun da ya kamata ya shiga, sai tarar kuma gurin ya musu kaɗan, ya yi wa ruwan kaɗan, saboda haka zai nemi hanya. So me ya kamata da gwamnati a gwamnatance su yi, hukumomi su yi, shine in an faɗi wannan sai abu kogunan magudanar ruwa gaba ɗaya, a duba a ga ina ne ake iya samun wannan matsalar, sai a buɗe shi. Idan ka zo ka ce yes, kamar yadda na faɗa, za a ce magudanar ruwa na cikin gari a zo a wannan ɗinsu, amma abu kogin shi kansa. Misali, idan ka je yawanci a can guraren namu, za ka je ka tarar wani kwalbatin an yi shi ne kawai ba ruwa ma a cikinsa, ba ruwa a cikinsa gaba ɗaya.
Bai ma bi.
Baya ruwa saboda a toshe ke. Saboda haka duk waɗannan ɗin a cikin jeji ma sai ka bi a je a buɗe su, musamman wanda yake inda hanya ta tsallaka kogi, sai a duba a ga cewa shin idan gada ce akwai wani abu da ya hana ruwa ficewa gaba ɗayansa yadda aka tsara. In ciyawa ce, in bishiya ce, yawanci za ka ga cewa bishiya ma ta zo ta fito a jiki, sai ta bazu, sai ta rage masa, sai a je a cire a gyara. Duk inda aka yi wannan hasashen, gwamnati sai ta je ta yi, kuma a dinga bi. Idan ka je za ka ga cewa su a Turai, idan ka je misali, za ka ga su suna mayar da wa'annan guraren wuraren ban sha'awa, wuraren a yi visiting. Za su iya zuwa su je su suna da kuɗi, za su yi maka kankare, su yi wa ya zama gurin ma da za a yi amfani da kenu, ya zama wajen wasanni ne kawai. To tunda ba mu da wannan, maimakon kuɗaɗen da muke ta kashewa wajen agaji, ba da tallafi ga mutane, sai mu bi misali, idan kilomita 10 ne gwamnati za ta iya yi a shekara, ta yi kilomita 10, baɗi ta yi wata kilomita 10, wata shekara ta yi kilo, sai ka ga cewa gaba ɗaya an yi solving problem ɗin.
ba da tallafi,
Maimakon misali, ni na ga wannan, na fara gani 1988, ina zaune a Hadejia. Daga nan ni na fara ganin harkar ambaliyar ruwa wannan har yau, kusan shekara 40 kenan, har yau duk shekara ana yi. To ya kamata a ce an tsaya an kalli abin kamar yadda faɗa idan basira, a ga cewa wannan abin fa ya zama rayuwa ne, wasu suna halaka, yana kawo yunwa.
Hakikanin gaskiya, kamar yadda ya faɗa, yana kawo yunwa. Za ka ga cewa gero ya yi, sai kafin a zo a ɗauke ruwa sai ya zo ya ɓata, ko kuma shinkafa tana nan tana yi, kafin ma ta yi sai ruwa ya kashe. Saboda haka kaga abinci ya ragu kenan.
To, kafin in je ga tambaya ta ta gaba, har yanzu dai zan ƙara ba da lambobin da ya kamata a kira mu. Lambobin da ya kamata a kira mu a same mu domin a yi mana ƙarin bayani ko haske ko tambaya ko abin da ya shige maka duhu su ne 08095444800, ko kuma a kira mu da 08036911278.
To, sanin kai kowa ne cewa masu kallon mu kun sani, kuma ka sani kuma kin sani cewa wannan al'amari na ambaliyar ruwa, kamar yadda shi ma masanin namu ya faɗi cewa akwai laifin mu da kanmu, akwai laifinka, akwai laifinki, akwai kuma laifin al'umma ko kuma community ko kuma yanki da su ma suke haifarwa. A wuraren da kake ko kuma a wuraren da kike, ta yaya kuka fi fuskantar matsalar da kuma ko kuma kai ta yaya ka fi fuskantar matsalar, kuma a ganinka ta wace hanya za a iya bi don ganin cewa an samu maslaha, musamman ma a inda kake? Wannan gudunmuwa za ta ainihin wato ba da ainihin wato za ta taimaka sosai a wurin ainihin wato ganin cewa an samu abin da ake so a samu mashi.
Wato an magance matsalar da ake fuskanta ta ambaliyar ruwa.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya.
To, wannan abin shi ya tuna min kai tsaye cewa idan muka duba za mu ga cewa ambaliyar ruwan nan da ake samu, kamar yadda bakon na mai ambata ya ce, kusan shekara 40 da suka gabata ana samu, ba wai rushewar gidaje ba ko hanya ko kwalbati, a wani lokuta da dama takan kai ga asarar rai.
Ƙwarai.
A misali, bari mu ɗauka cewa a ga jihar Kano an taɓa samun wani bakon ruwa da ya zo wanda aka yi haɗarin jirgin ruwa a garin Bagwai. To, shi ya bani damar cewa a baya bayan nan ma a jihar Sokoto wanda an sami irin wannan sakamakon ambaliyar ruwan da ake so a yi. To, bari in ɗauki wannan layin kafin in kai ga tambaya ta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. To, kamar mun rasa wannan layin. A baya bayan nan a jihar Sokoto an sami irin wannan ambaliyar sakamakon wasu da suka shiga wani jirgin ruwa wanda ya sanadiyar nutsewar mutum 35, wanda duk da an samu wajen ko 16 ne an samu nasarar ceto su baki ɗaya. To, kawo yanzu a irin waɗannan kai da kake magana cewa yashin da ake cirewa ko ake yashewa. To kuma wa'ancan su sun koka sakamakon kamar zurfin da gurin yake ƙara. Shin me ke kawo irin waɗannan abubuwan kenan baki ɗaya?
Eh, to ai zurfin da suke faɗa shine kamar ni yasa da nake cewa ai ba na ce a yasa a waje ɗaya ba ne. Abu tsawon kogin ne inda yashi ya taru a cire shi ya zamana yana yadda yake da. To amma su nasu wanda suke kuka shine an samu guri ɗaya ne ana ta tono.
Haka.
Ana tonon yashi. In aka samu guri ana tonon yashi, dole zai dinga ƙasa, dole zai zurfi.
Haka.
So saboda haka masu tonon yashin ba za su samu guri ɗaya ba, sai abu akan tsawon kogin ana tonon yashin. Amma shi wancan tonon yashi na mutane ne suna tonon yashi suna sayarwa. Ni wanda nake faɗa shi ne shekara da shekaru, misali idan ka je ko a kwalbati ko a magudanar ruwa da muke da shi a nan cikin gari, za ka ga shi ruwan zai ɗauko ƙasa daga an samu wani obstacle haka, wani ɗan abu Eh, wani ɗan tsaiko, sai tara ƙasa a wajen.
Wani tsaiko.
To wannan nake faɗa, abu a yashe shi, abu a yashe shi. Amma su wancan da suke faɗa mutane ne za su samu guri ɗaya kawai suna ta tonon yashi suna, saboda haka kamar suna dam ne ma a gurin, saboda wannan gurin har sai ya ciko ruwan, ya ciko can zurfin, ya zo level ɗin wannan kafin ya fara flowing. Saboda haka dole a samu
To a hukunce me ya kamata mahukunta su yi don ganin cewa an kauce ma irin waɗannan ibtila'in da suke faruwa
a kan irin wannan gurin?
Akan irin waɗannan guraren.
Eh, to ya kamata tunda an gano gurin ya hana mutane, a canza musu guri, ko kuma a ce in kun yi nan bana ku yi nan gaba. Misali yasar da muke cewa ai ya kamata ka tafi can ne inda ruwan yake ficewa ka fara daga nan, so da ruwan zai samu gudu. Misali ruwan yana tafiya kamar yadda na ga, idan ka ga yadda nake na hanya din da ya yanzu mu dawo na hanya, za ka ga cewa in an samu tsaikon motoci, jami'an tsaro za su je su samu inda aka samu tsaikon sai su cire abin. Saboda haka sai a tafi can inda abin yake a cire a yashe, sai a nuna mutane ku yi yasa a nan, kar ku yi a nan.
Musamman inda aka san cewa ma ana haurawa da kwale-kwale, sai a ce kar kowa ya kwashi yashi a nan. Abin da ya kamata hukuma ta yi kenan.
Haka.
Ga dai lambobin nan ana ta kwatanta muku su da za ku iya shigowa cikin shirin kai tsaye. Ka yi magana a batun hasashe ko kuma a batun yasa, wanda wasu wuraren za ka ga kamfanoni ne ma masu zaman kansu.
Bari mu ɗauki layi na. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Sunana Sarkin Aska Dr. Sa'idu Wanzami daga jihar Gombe.
To Sa'idu, barka da shigowa wannan shiri. Menene gudunmuwarka?
Sunana Sarkin Aska Dr. Sa'idu Wanzami. Gudunmuwa ta akan sha'anin abin da ya shafi ambaliyar ruwa. Gudunmuwa ta shine abubuwan da suka shafi ambaliyar ruwa, akwai taimako na al'umma da ya kamata su ba da. Domin idan ka ɗauki abubuwan matsalar ambaliyar ruwa kashi 10 ka kasa shi kashi 7 daga cikin mu al'umma laifinmu ne. Za ka ga gurare masu unguwanni, gurin da bai kamata a siyar wa mutum don ya gina gida ba, sai ka ga an saida masa saboda son rai da son zuciya, ya je ya gina gida a magudanar ruwa. Sannan mu al'ummar da muke cikin unguwa, za ka ga mutum ya fito ya yi kwalbati a ƙofar gidansa, ya ɗan toni wani rami, makwararin ruwansa yana shigowa yana ɓata cikin hanyoyin unguwanni, yana bin guraren da ya kamata a ce ruwa ya samu hanya ya wuce, amma an ba an toshe, kowa sai ya yi abin da yake so na ransa. Kuma matuƙar mu al'umma ba za mu gyara ba, gwamnati ba ta isa ta gyara ita kaɗai akan abin da ya shafi ambaliyar ruwa ba. Wannan shine gudunmuwata.
To, muna godiya ƙwarai.
Sa'idu Wanzami, mun gode, kuma baƙonmu zai ƙara sharhi ma akan abin da ka ambata. Yauwa. To ka ji abin da
Tashi lafiya.
To sai ka haɗa shi da tambayar da na yi maka cewa wannan akwai zaka ga kamfanoni ne wanda suke yin don samun kuɗin shiga. Za ka ga cewa ba abin da suke face tona irin wannan wuraren don samun yashi, suna saidawa ga magina da sauransu. Wanda su ma ana koken cewa hakan yana haifar da ainihin wato zurfin wuraren da kuma yawan faɗaɗa wuraren da ganin cewa ruwan ma ya je inda bai kamata ya je ba. Me za ka ce game da wannan, kuma sai ka ɗora ga sharhin da wannan mai kiran ya yi?
Yawa, su wannan abin da ya kamata a yi a hukumance, hukuma za ta hana. Ba za a hana mutane su yi sana'a ba, tunda sana'a ce. Amma ya kamata kafin mutum, ya kamata a ce akwai abin da ake, akwai license. Ya kamata a baka license.
Suna da ɗaurin gindi na hukuma, ma'ana shine za ka ga local government sun ba su takardar da cewa, don akwai inda na ga wannan matsalar, sun zo da manya-manyan motoci masu haƙa ramummuka suna yi. To al'ummar da ke yankin gurin suna ta kokawa ga cewa ana yi zabtar gonakinsu, suna shiga cikin haɗari daga gidajensu. Kuma da aka bincika sai aka ga cewa to ai sun samu rajista kuma suna da ainihin wato an ba su wannan damar su je su irin wannan abu.
To yanzu ya zama haƙƙin hukuma ne su tabbata cewa ayyukan waɗannan mutanen ba zai kuntatawa talakawa ba. Misali, in za ka ba mutum irin wannan license ɗin, ka je ka ba shi a can jeji, ko kuma ya zama gwamnati reserve fili ne kawai, ba gurin kowa ba ne.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Injiniya Muhammad.
Injiniya Muhammad, barka da shigowa wannan shiri. Menene gudunmuwarka?
Daga ina, injiniya, kake kiran mu?
Wannan faɗakarwa da kuke yi, to Allah saka muku da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Shi kuma Injiniya Yakubu yana tayar da mutane san abubuwan da suka manta, waɗansu taurin kai ne, waɗansu abunan ne dai haka. To Allah saka da alheri.
Amin. To mun gode.
Muna tare da kai.
Yawwa, to wannan abunan din yayi kyau gaskiya da ake abunan din mutane akan wannan abunan din ruwa.
Haka.
Muna godiya.
To mun gode.
To amma kafin ka sauka, kai a tunaninka, ta wace hanya ya kamata a ce an bi don ganin cewa an guje ma irin waɗannan abubuwan da yake faɗi da illoli ne mun sani, ka sani, kuma kowa ya san da haka?
Wannan abunan din dole da talakawa da gwamnati sai an haɗu an yi maganin wannan abu.
Na'am.
Na'am.
Yawwa.
To muna godiya ƙwarai. Daga ina kake kira?
Yawwa. Daga Abuja nake kira, Kado Estate.
To mun gode ƙwarai.
Mun gode Muhammad, Injiniya Muhammadu.
Yawwa.
Yawwa.
Sunana Injiniya Muhammad Tukura.
To Injiniya Muhammad, mun gode da wannan gudunmuwa da ka bamu.
Ana zargin ma har da ku injiniyoyi wurin ainihin wato haifar da irin wannan matsalar, saboda menene? Kuna ji kuna ganin cewa wannan gurin ainihin wato tabbas iliminku da bincike da nazarinku ya bada cewa ana iya samun ainihin wato matsala ta ambaliyar ruwa a wannan gurin, amma sai ku ga cewa saboda kila abubuwan da za a samu ko kuma ganin cewa na samu wanda abin da ake ce ma tura suke ce ma client da ba zan so iya kuce mun ba, kuma ya ba da damar in yi wannan gini, zan dan samu abubuwan da zan samu ko kuma abu makamantan irin haka, sai ku ga kun ba da damar haka har an samu matsala wanda kuna sani za ta iya faruwa, ba ku ba shi shawarar kar ya yi ba don ganin cewa an samu abubuwan da ake so a samu. Me za ka ce game da haka?
Ba gaskiya ba ne.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce ba gaskiya ba ne, ka san shi wannan karatun namu da ka gani, kowa na da aikinsa. Ba hakkinmu ba ne na mu mu ce ga inda za a yi gini. Mu dai in an nemi shawarar mu, zan ba da shawara. Zan ba da misali, shekarun baya akwai wani waje da aka zo za a yi gini, sai aka nemi shawara ta a aikace, a gwamnatance, a aikatance. Aka aiko min da fayil, aka ce ana so a yi gini a wannan wajen. Da na je na ga gurin, sai na ga gurin cewa makwantar ruwa ce, wato ruwan unguwar gaba ɗaya zai taru a wajen, daga nan sai gangara cikin kogi. Sai na ce bai kamata a yi gini a wajen ba. Don in tabbatar cewa ba san raina ne ba, na nemo abokanai na injiniyoyi fiye da mutum 10, na kai su wajen, muka kalla, muka yi nazari, muka ce lalle in aka yi gini a nan, ruwan unguwan nan da yake taruwa a nan kafin ya shiga kogi ba shi da inda zai zo, saboda haka zai malale unguwannin mutane. Na rubuta report, na ce kar a yi gini. Makaranta ce aka ce za a yi. Na ce kar a yi gini saboda yana iya ruwa yana iya zuwa lokaci guda ya sha makarantar, watakila 'ya'yan mutane su salwanta. Na yi report ɗina na tura. Da Allah da ikonsa an yarda da report ɗina. Wanda zai makaranta aka ce ɗauki, aka ɗauke shi daga waje aka kai shi wani waje, aka ce je makarantarsa kai gini ana. To ka san yadda ƙasar mu take. Bayan shekaru na je wajen, sai na tarar an katange gurin. Bayan da za ka yi, ni ba gwamnati ba ne, ni dai na ba da shawara ta masani akan wannan abu.
shawara
Ya barwa gwamnati su yadda ko kar su yadda. Akwai mutanen da muke cewa town planners, misali town planners.
Masu tsarin kenan.
Masu tsarin birane Yawa.
Har da karkaran ma.
Har da karkara. Su ne waɗanda in sun zo su ne za su ba da fili, su ne za su ce a yi gini a nan ko kar a yi. Amma yawanci idan sun ga irin wannan, to be fair to them, za su ce a nemi shawarar injiniya. To in dai an nemi shawarar injiniya, in dai mutum ya san abin da yake, za ka ga cewa a shawarance kai ba kai za ka ce dole kar a yi kaza ba. To kamar yadda ka faɗa, aka ce
To amma tsaya a nan gurin, ai ba duka aka tara.
Ina zuwa, ka kawo magana cewa dan akan abin da za a samu.
Yawwa.
Yes, akwai haka. Yanzu ni misali ni injiniya ne, sai mutum ya zo ya ce mun, ni ya bani aiki tsakani da shi, ya ce in gina. In ka bani ka ce ma gini a ruwa, zan ma gini a ruwa. Na san yadda ake yi, aiki na ne, zan yi ma gini a ruwa. Amma ni ba haƙƙi na ne hukuma a hukumance hukuma ta baka izini sha ka yi gini a nan, sai yanzu in ce a'a, kar ka yi.
To amma ai a cikin bayanin da ka bamu cewa an nemi shawararka kuma ka ba da shawara wanda hankali ke iya ɗauka cewa kila nan gaba a samu matsalar da hatta 'ya'yan jama'a rayukansu shiga cikin haɗari. Ba kowane zai iya ba da wannan ba shawara, saboda mai ganin cewa za a iya samun wani abu dangane da in ka ba da shawara a cigaba da yi wanda ba ruwanka da abin da zai iya zuwa, ba kowa ke iya bayarwa ba.
Haka ne.
You understand? To yanzu a daidai nan gurin, da ni da kai da duk masu kallo mun yarda da cewa akwai bara gurbi a cikin duk wata kowace irin sana'a da ake yi.
Haka.
Yanzu ɗan takaitaccen kira za ka yi masu waɗannan bara gurbin da suke iya haifar da ba za su iya yin abin da kai kai ba, Wanda hakan ya sa yanzu da nan za ka ƙara kewayawa ko kuma nan da wasu ɗan lokuta, wurin da kaga an katange shi ɗin nan, ƙarshen ta kaga makaranta ne kamar yadda aka so a tsara shi, kuma an tsara shi fiye da ma ƙila yadda kake tsammani saboda ƙin tunanin abin da za a iya samu.
Yes, tana iya, yana faruwa da yawa, yana faruwa da kiran da zan yi ga 'yan uwana wanda muke cikin engineering profession,
wanda kuke cikin sana'ar,
wanda muke cikin sana'ar mu ta engineering. Kowa dai, ba wai sai injiniya ba, kowa da kowa, duk abin da zaka yi, in dai muna so matsaloli a sami maslaha akan matsalolin da muke fuskanta a ƙasar nan, ba sai ta hanyar ruwa ba. Kowa ya kalli kansa, ya yi aikinsa tsakani da Allah.
Kawai kiran da ya yi wannan, wanda ya kira na farkon nan.
Eh, to wato Sa'idu Wanzami kenan daga Gombe.
Yawa, wato ya yi bayani na fahimta wanda da a ce shi ma ɗin za a ɗauki irin abubuwan da ya faɗi cewa da ni da kai da sauran al'umma mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu, mu gyara tunaninmu don ganin cewa an kauce ma irin waɗannan matsaloli, to lallai da an samu mafita kamar yadda shi ma ya faɗi. Bari mu maimaita lambobin, Shehu sai ne kafin kai mishi tambayar da za ka yi. Lambobin da za ku kira a cikin su ne kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku: 08095444800. Ita ma zan maimaita: 08095, 08095444800. Sai kuma ta tafi da gidanka: 08036911278, 08036911278. Mashi.
A injiniya, tambayar da nake so in yi maka nan ita ce, idan muka duba za mu ga cewa tun daga farkon wannan shirin mun ci gaba da fiddo matsalolin da suke haddasa wannan ambaliyar ruwa, wanda daga cikin bayanin kama wanda haka nuna cewa akwai ɗumamar yanayi, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da suke haddasa ambaliyar ruwa. A kawo yanzu, to ta wace hanya za mu fara bi yanda za mu magance daga ɗumamar yanayin nan da kuma abubuwan da ke haddasawa, in an fitar da rahoton cewa za a samu ambaliyar ruwa a wasu jihohi, kuma gwamnatocin da al'umma su ɗauki matakin magance irin wannan matsalar, kada a samu salwantar rayuka, gidaje da dukiyoyi da sauran waɗannan makamantan haka?
Yawa, kamar yadda na faɗa a baya, ita ɗumama yanayi abu ne da shi ma bil'adama suna ɗaya daga cikin abin da suka kawo. Misali, in ka dubi yawan motoci, yawan injina da suke fitar da Hayaƙi da zafi ɗin kansa yana kawowa, wancan abu ne daban, amma dai duk da haka yana kawowa a kamar a ce da yanda zafin rana yake, yanzu zafin rana ya ƙaru.
hayaƙi kenan.
To wasu abubuwa ne da ɗan adam yake ta yi ya kawo waɗannan abubuwan. Saboda haka abinda na manta abu guda ɗaya da ban faɗa ba a cikin abubuwan da suke kawa, akwai abun da muke kira kashe bishiyoyi.
To sare itace kenan.
Ya sare itace yana kawo hima. Saboda haka abun da za mu iya yi a kai, musamman akan shi yanayi ɗin, shuka bishiyoyi
akai akai.
Akai akai. Ya zamana cewa da can lokacin da muke can baya, shekarun baya, za ka ga cewa gwamnatocinmu na jihohi akwai hukumomi wanda suke ƙoƙarin a nuna mutane a shuka bishiya, a dasa bishiya.
Saboda muhimmancin ta ga al'umma.
a dasa bishiya, saboda muhimmancinta. Yawa, ita bishiya yanda Allah ya yi ta, wasu abubuwa namu na ɗan adam, tana fitar da abin da yake countering, da yake kashe wa'annan ɗuma yanayi ɗin.
Ɗumamar yanayi.
Ɗumama yanayi ɗin. Yawa, saboda haka ya kamata a dinga dasa bishiyoyi kuma a daina kashe wa'anda suke nan. Kaga misali, har yanzu zan baka misali da Abuja. Da Abuja jejin Allah ne kawai, sai 'yan ƙauyuka, sai namun daji a nan. Amma mun zo mun shige Abuja, duk mun kashe, duk mun sare bishiyoyi, muna gine-gine.
Da shauransu, da hanya da kwal da gadoji da shauransu. Saboda haka ya kamata mu dinga shuka bishiyoyi. Kamar yadda na faɗa, da hukuma, ba wai gwamnati ba ne kawai, ya kamar yadda wani wanda ya kira ya faɗa, ba gwamnati ba ne kawai. Akwai wani, ba mun manta ba mu yi maganarsa ba, magana ta zo yanzu, wanda ya ce mutane za su je su yi gida su fitar da duk mutumin da ya gida ke fitar da ruwa a gidansa, ya kamata hukuma ko kuma 'yan unguwa, in hukuma bata sa ba, 'yan unguwa su kai kokensu ga hukuma a tabbatar cewa ruwan da yake fitarwa daga gidansa ya masa hanyar da zai wuce ba tare da yawa kowa illa ba. Zan iya tunawa a wancan, har yanzu a aikin da muka yi na wancan shekara na 2008 ɗin, an kawo mana wani bature daga Ingila ya zo mana lacca lokacin da muke aiki. Ya nuna ɗaya daga cikin illolin namu shine yanzu mutane sun ɗauka cewa interlocking gayu ne, saboda haka kowa ya gida zai yi interlocking. To interlocking yana ɗaya daga cikin matsalar mu, saboda in kai ka je ka daɓe gidanka, ruwa ƙasa ba ta sha ruwa ba, saboda haka ruwa Zai kwanta ko zai nemi inda zai je ya cika kogi.
zai kwanta.
To abin da ya kamata mutane su dinga yi, haka Turawa suke yi. Shi bature zai hanyar mota ne a cikin gidansa da inda zai parking ɗinta, nan ne interlocking ɗin. Shauran zai kasance fulawa ce, yana gyara abinsa, muhallinsa yana za ka ga cewa yanayi a wajen yana da kyau. To amma mu mun ɗauka har a ƙauyukan za ka tare cewa ai mutum ya yi gida sai ya yi interlocking, ai ana ganin kamar wani burgewa ne. To ka burge, amma ga abin da yake kusa. In kai gida ba interlocking, ana ma ganin ka ai kai dan baka cika ba ne yasa baka yi ba.
Wato da sauran gyara.
Da sauran gyara. To ba haka, yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta. Sai ka yi hanyar mota da gunda za ka yi fakin mota, shine za ka yi masa interlocking ɗin. Shauran ka sa shi, ka sa ciyawa, kake ba su ruwa da kyau, kai ma zai amfani ka, gidanka zai yi sanyi, kuma ka ɗauki wa mutane wannan abu na. Idan aka ce misali duk gidajen Abuja ko ina da interlocking, to duk inda kamar yadda na gama, duk inda ya kasance ƙasa ba ta sha ruwa ba, to ruwan ya tafi kogi. Saboda haka da inda ruwa baya zuwa ba a ganin sa a kogi, yanzu za a gan shi.
To yanzu bari mu, tunda shirin lokacin ya fara hararen mu, mu ɗauki matakai na ainihin wato kariya. Yanzu a shawarce, a matsayinka na wani masani akan wannan harka, shawarar nan zai kama daga al'umma, zai kama da gwamnati, zai kama da ainihin wato community, wato Yanki.
al'umma dai. Na yankin baki.
You understand? Al'umma kuma dai su fara ni, kai, ke, ita. Wa'anne mataki ya kamata mu bi, musamman mu fara daga al'umma tukuna? Idan muka sauko daga al'umma, sai mu shiga ainihin wato su kuma ainihin wato gwamnati, don ganin cewa wannan matsalan da ake yawaita samu dangane da ainihin wato abin da ya shafi ambaliyar ruwa, wanda ke haifar da laƙumewar rayukan, dukiya da kuma waɗannan makamancin haka, wani mataki ya kamata a ce an fara bi don ganin an kiyaye su? An faɗa matsaloli, mun tattauna akan abubuwan da suke haifarwa. Yanzu matsalolin, yadda mafita muke nema.
Yawa, to mafita, kowa ya daidaita halinsa na ɗaya kenan, a cire san rai. Kamar yadda wani wanda ya kira ya faɗa, idan ya kasance cewa sai magudanar ruwa ne kawai za ka yi, misali a arewa, ba mutum ba da dalili ce sai ya ji magudanar ruwa ya yi gida, akwai fili. Kuma duk inda ka je ka yi gini, wani zai zo shi ma ya kara nasa, za ka samu gari. Su kuma manoma, kamar yadda nake faɗa, idan misali a ƙauyenku ana samun ambaliyar ruwa, da fatan suna ji, idan an samu ambaliyar ruwa bana, ya kamata in bayan ta zo ta wuce, su da kansu kar su jira gwamnati, su bi hanyar ruwan da ta jibbanci ƙauyensu, su ga ta ina ne ruwan ya fito, ta ina ne ya fito shiga gonaki. Sun yi wannan, sai su bi kuma su ga cewa me yasa ya shigo shiga gonakin. Tana iya cewa wani abu ne ya toshe hanyar ruwan a wani waje, sai su yi aikin gayya. In abin da ya fi aikin gayya ne, su ɗau hoto, su rubuta, su nuna gwamnati cewa ga fa abin da ya kawo wannan abin, gwamnati ta zo ta cire shi. Idan za su iya yi da aikin gayya, su cire wannan abin da ya kawo ya toshe hanyar ruwa har ya fito ke musu barna. Sannan ita hanyar da ruwan ya fito yake musu barna, sai su yi aikin gayya, su yi ganuwa, su yi jinga, su toshe wajen. Kaga baɗi idan ya zo, ba ta inda zai fito zai wuce. Can inda aka toshe ɗin nan, inda ya toshe ruwan yake dawowa baya yake fitowa cikin gonakinsu, an masa hanya ya wuce. Kamar yadda na faɗa, su a hukumance kuma shine Dole fa sai an tsawatar, dole sai an yi hukunci, sai an ritse, sai an rufe ido an yi hukunci. Ko kai waye, idan ka je kai gini akan hanyar ruwa wanda aka san cewa zai cutarwa al'umma, in ma dai in kana da, in an riga an baka izini ne, to gwamnati ta baka kuɗi, fili da kuɗi, ka fitar da gininka daga wani waje a rusa. In kuma kai da kanka kai ba izini, kawai a rusa. Sai an yi hukunci a ƙasar nan, ba sai haka hanyar ruwa ba fa. In dai ba a yi hukunci ba, to mun dinga ganin ba daidai ba akan kowane al'amura namu. In dai ba hukunci, to an dinga ganin abin da ba daidai ba. Saboda haka a bi duk, kaman yanzu misali manyan biranen mu a birni kuma, idan daga damunar ta taso, daga an ji kawai a bi, a dinga abi, kuma mutane su yi aiki tsakaninsu da Allah. Kar ka zo ka yi aikin san rai, kamar yadda mai gidana ya faɗa a nan. Kar ka zo ka ce a'a, ai ka zo ka ga abin da ba daidai ba ne, amma saboda wani zai baka wani abu sai ka bari, sai ka bari. Ka tabbatar cewa fa duk da lokacin da wannan abun ya jawo ya ci rai ko kuma ya kuntata wani, to kana da haƙƙi a wajen Allah. Akwai hanyoyi da yawa na samun kuɗi da yawa, ba sai ka je ka sa rayuwar wani a cikin wani hali ba.
Haka.
Saboda haka kowa ya kalli kansa, a tsaya a yi abin da ya kamata. In an zo kai kuma mai wanda kake so kai gini, idan masana sun zo sun ce ma a gini fa in kai a nan ga abin da zai haifar, ka yi haƙuri ka taka nemo wani wajen. Ba dole ba ne, saboda ginin ma bashi za a yi wata rana.
Duk yanda ka gina shi.
Duk yanda ka gina shi, wata rana bashi za ka yi. Saboda haka in har masana sun zo sun ce kar a yi kaza a waje kaza, abin da dai nake so al'umma su sani shine, kamar yadda in likita ya ce kar ka ci gishiri, in ka ci gishiri ga matsala. To idan duk wani masani akan hanyar aikinsa ya ce ma kar ka yi kaza, in kai ga matsala, ka bar shi. Matsalar da muke faruwa da yake faruwa da mu namu harkar sanayya kenan. Za mu zo mu cewa mutane wannan abun ga abun da zai haifar, amma sai mutane ke saboda ba yau zai faru ba, sai muke ganin ke cewa watakila ma ƙarya muke. Amma yau idan likita ya ce kar ka ci gishiri ko kar ka ci suga, za ka ga mutane sun kaurace, sun saboda sun san yanzu yanzu ne abun zai
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barkan ka da kasancewa da wannan shiri.
Barka da Injiniya Mamin ne dawo.
To, Injiniya Muhammad.
Sai zan yi tambaya ga Injiniya Yakubu.
Eh.
Yawwa. Injiniya Yakubu, wannan ya kamata a sanar da AMAC. Yawancin suna ba da approval a guraren da ruwa yake wucewa. Don muna ganin wannan.
To, to ba wai ba su sani ba ne, ba AMAC ba ne.
Yawwa.
AMAC ne ko?
Suna ba da approval guraren da ruwa yake wucewa, ko kuma a'a, 'yan surveyors ne suke son kansu, sai Allah.
Tabbas.
To shikenan, kamar ina ganin kamar yadda kai kake kallon shirin nan, wasunsu suna kallo.
Ƙwarai.
Yawa, kuma tsakani da Allah gaskiya ana sanarwar. Ana sanarwar, to kamar yadda suka faɗa, ka san cewa yawa, kamar yadda suka faɗa, a duk wata harka da ake akwai bara gurbi. Saboda haka shi yasa ya kamata ake hukunci. Su bara gurbin wannan ya kamata a dinga musu hukunci. In ana hukunci, in dai za a hukunta mutum, wani ya ga an hukunta wani, to ba zai je sa hannu. Amma in dan mutum ya wuce, shikenan. Ni ma ne ba damuwa ba ne, kowa zai zo ya kawai ya wuce. Ana yi kamar yadda ya faɗa, amma akwai bara gurbi. Kuma ni na sani tsakanin da Allah yawancinsu suna yi, su ɗin suna ƙoƙari suna hanawa. Suna ƙoƙari suna hana, amma menene ake cewa, abu ne in yayi yawa.
Idan dambu ya yawa kenan.
Eh, baya jin mai. Saboda an shigo Abuja yanda aka tsara ta, mutane sun shigo lokaci guda yanda har sun yi overwhelming mutane. Wani gurin kafin ka je ma an yi. Amma dai ya kamata kamar yadda ya faɗa, in za a ba da filaye, a ba da fili gurin da ba zai ci ruwa ba.
Wato hukumomi na jihohi daban-daban sun yi ƙoƙari sosai wurin ganin cewa an haya samar da magudanan ruwa ta yadda za ka ga cewa ba tare da an samu matsala ba. Idan ka duba jihohi misali kamar jihar Niger, na je na ga irin yadda suka yi. Jihar Katsina ma sun yi wannan ƙoƙarin, kamar yadda ka faɗi, jihar Jigawa ma sun yi wa'annan ƙoƙarin da ake ta yin abubuwan nan shi. Mun ji gwamnatoci na ƙoƙarin su. Sarakuna suna ɗaya daga cikin mutanen da al'umma ke girmamawa musamman a arewacin Najeriya, wanda idan suka yi magana za ka ga an ɗauke shi da muhimmanci fiye da gwamnatin. Kuma su suka san yanayin garinsu, su kuma su suka san ainihin wato yadda ya kamata a ce haka ya kasance. Wani irin kira za ka yi ga shugabanninmu sarakuna Don ganin cewa sun shigo cikin irin harka ta tsawatarwa ko kuma ainihin wato nuni akan illar shi wannan ambaliyar ruwa da kuma irin matakai da su ya kamata su nuna cewa an bi don ganin an kare wannan al'amari, don saboda suna da rawar da ya kamata a ce sun taka.
Suna da rawar da za su taka. Yawanci za ka tara cewa a sallah sarki zai tara masu unguwanni da sauransu a meeting. To ya kamata sarakuna su dinga, dan sarki ba zai je ko ina ba, shi ma yana da wakilansa a kowane community, su ne masu unguwanni da hakimai da shauransu. Yes, yana da kyau su gaya musu, a dinga gaya mutane illar abin da zai je ya dawo. To amma wata matsala da na fahimta shine a halin da muke ciki yanzu, siyasa ta kawo cewa ba a cika sauraron sarakuna ba tsakani da Allah. Saboda kai ne kana sarki, akwai kansila a garinku, mutane sun fi jin maganar kansila a kanka kai da kake sarki a ƙauye.
Haka yake.
Yanzu abin da yake faruwa kenan. Da can lokacin da muke yara, ni na sani mai martaba Sarkin Gumel mai rasuwa, Alhaji Muhammad Sani, Allah ji kansa da rahama, yana zagayawa har ya je ya kwana a rigar Fulani, kuma da daddare a tara su a yi musu bayani. Kuma za ka ga kowa ya bi. Da gaskiya ne, idan sarki aka ce sarki ya ce kaza, ba mai ƙetarawa. To amma gaskiya watakila boko da kuma siyasa ta sa yanzu ba haka ba ne. Amma dai duk da haka za mu yi ta kira da su, mu yi ta kira da al'umma, abin na gaba bin Allah. Idan an ce kar a yi kaza, kar a yi, saboda yawanci idan manya suka ce kar a yi abu, ka je ka yi, to za ka ga cewa akwai wani abu da zai biyo baya. Kuma wannan abun in an gaya ma dan kanka aka gaya ma.
To, Man Shehu, afuwan, yanzu kaga ka yi kira ga gwamnatin, kuma ga sarakuna su kuma ka yi kira a kansu. Al'umma kuma, mu koma ga al'umma, musamman ma wanda Allah ya azurta su da mallakar gida, don wanda duk Allah ya azurta shi da mallakar gida, a birni kake ko a ƙauye, to hakika ka cancanci a yi maka murna saboda alkhairi ne ka samu. To babban matsalar da ake samu shine zaka ga a unguwa, don matsalar ambaliyar ma tana faruwa tun daga cikin irin musamman ma irin gidajenmu na cikin unguwanni irin namu na talakawa. Wannan ya yi ɗan gina kwalbatin da ruwa zai iya fitowa daga gidan shi ya wuce ya bar nan, shi kuma wancan shi bai gina ba. Kuma daga zaran ruwan nan ya baro can inda ya taho ya zo nan, ba fa shi kaɗai zai samu matsalar ba, zai shafi gidan wane, zai shafi gidan wane, zai shafi gidan wane. Wani irin kira za a yi masu kuma mutanen anguwa don ganin cewa an haɗa kan an samu an fitar da gudanar ruwa yadda ruwa zai sami isa inda ake so ya isa?
Yawa, to wannan wani abu ne da mu muka kasa, zan ce a al'ummance a arewa. Ya kamata a ce kowace unguwa, kaga in ka kula mutanen kudu, kowace unguwa akwai ƙungiya. To ya kamata mutanenmu suke yin kamar ƙungiyar taimakon kai da kai. Wani yana da ƙarfi, wani ba shi da ƙarfi. Saboda haka mai ƙarfi ya taimaka mara ƙarfi. Idan an tashi wannan magudanar ruwan a unguwa, a tabbatar cewa an yi wannan magudanar ruwan tana taimakon kowa kuma kar ta cutarwa da wani. Ba dan kai kana da kuɗi kawai zaka zo kai ka yi naka kayi naka gidan, kai magudanar ruwan da kasancewa lalle lalle za ta cutarwa da wani. Saboda haka ya kamata ka nemi, kuma mu ne ya kamata mu riƙe makwabtaka, dan yana cikin addinin mu misali. Ka nemi makwabtanka a ce to ga abin da nake so in yi. Dan kaɗan da za ka yi ka gyara masa, kada ya je masa ɓanna, sai a yi ƙoƙari a gyara. Idan mutum zai iya kawo 10,000, wani zai iya kawo ₦10 ne ma. A tare a yi kamar yadda nake faɗa, gwamnati ba za ta iya kowa komai ba fa, ba zai taɓa yiwa ba. Amma in har za ka je cikin wannan kwamiti ɗin kai ka kira mutanen, to ga abin da nake so in yi. Kuma kai kanka da kake ka nemi masana, da Allah a zo a yi wannan abun a gani, ina so in yi wannan abun, ina so in yi shi kar ya cutarwa da kowa, a'a ina so ya taimakawa, kike taimakawa kowa. Mu kuma mutane da muke, kamar yadda muke faɗa har yanzu, ba wai sai an je kogi ba fa, mutanen za a yi, gwamnati ma za ta zo ta yi gudanar ruwa, amma mutane sun mai da shi wajen zuba shara. Saboda haka mutane su kiyaye, dole a tone kawai idan damuna ta zo a tone, amma daina zuba shara ba shi da amfanin zuba shara a cikin wannan.
To wannan shine ya tuna min wani abu guda ɗaya, tambayar da ka yi man Sagir. Idan muka duba za mu ga cewa gwamnati ta fitar da, tana da wani tsari Wanda yake cewa na inganta birane da karkara, wanda su hakkin su ne masu faɗi cewa ga irin tsarin da suke so a yi a wannan, ko kwalbati ko kuma hanyar ruwan ko duk abin da ya abin ga. To amma yanzu wani lokaci sai ga cewa ta gwada halin ko in kula, wanda sai ta sututu ne ta ba wasu dama kamar dillalai wanda suke yin awon igiya. Da ka je mafi yawancin garuruwan mu ma za ka ga cewa layukan da ake fidda ma ba bisa ka'ida ba ne ba, wannan mai gona ne kawai ya zo ya yanka abin ga ya kaza, nan ma ya yanka, nan ya yanka, ya fidda abin da yake buƙata kuma ya ci gaba sai da ma al'umma shi. Wanda wannan shine ummal aba'isan ma da yake fara haddasa abin da muke magana akan shi. To a matsayinka na masani, wani irin shawara ya kamata ka ba da akan cewa gwamnati ta shigo ciki ta ma haramta irin wannan awon igiyan da ake, wanda zai kasance duk abin da za a yi a yi shi kan bisa doka da oda?
A koma hanya, kamar yadda ka faɗa, a koma hanya. Aikin da ba aikinka ba ne, ka bar mai aiki aikinsa. Ba daidai ba ne wannan abin da mutane suke. Na sani, na san abin da kake faɗa. Za ka ga cewa wai har yanzu muna samun lungu. Lungu abu ne da aka yi shekara 100 da ya wuce, wanda lokacin ba wayewar kai ko kuma akwai yaƙi da kowa yana so sai ya zo ya taru a guri ɗaya, an yi katanga don kada a farwa mutane. Amma yanzu wannan maganar ta wuce. Bai kamata a ce akwai lungu ba. Idan kana da gonarka, gona a gwamnatance an ga cewa su kuma gwamnati za su zama proactive. Idan an ga cewa gari yana girma ta nan wajen, maza maza sai a je a fitar da tsari a wajen. In ya so kai mai gonar a baka compensation, a ba mutane filayen wannan ya zama a tsare. Abin da ya kamata a dinga yi kenan. Sannan su masu gonakin, su masu wannan masu awon igiyan, duk san rai ne, san rai ne. In ma an bar masu gonaki su sayar, ya kamata ka je ka samu hukuma. Komai ya kamata mu yi a hukumance. Ya kamata mu san cewa yanzu fa an wuce wannan gurin. Da a duhun kai ake, amma yanzu kan mutane ya waye. Muna da dama. Na yi wani program kwanaki a wani gidan rediyo a Kano. Har yanzu maganar magudanar ruwan nan da muke yi, har akwai abin da muke a cikin ƙauye, a cikin biranenmu, cikin Zaria, cikin Kano, zaka je ka tarar magudanar ruwan an tore, mutum ruwan wanke-wanke ma ya fito ya zo ya taru. To duk waɗannan abin su suke haddasa mana kake ga muke da zazzaɓin cizon sauro da yawa a arewa. Saboda duk inda ruwa ke kwance kuma shi a nan sauro zai haihu. To duk wannan ya kamata mutane su san illarsa, a tabbata cewa ko ruwan wanke-wanke ne in ya fito daga gidanka ba kwanta zai a ko'ina ba, akwai gurin da zai tafi wajen gari.
Kada ya tsaya.
Kada ya tsaya. Duk inda ruwa ke a kwance to sauro zai haihu. Shi ko sauro kowa san illarsa. Shi na taɓa gaya musu a wannan program ɗin ce wai ana raba mutane gidan sauro, ba maganar raba mutane gidan sauro ba ce. Ga daga ga ai me aka yi bature ya kashe zazzaɓin cizon sauro a garin su, su sauran ma suka kashe.
Baki ɗaya.
Baki ɗaya sauran suka kashe. Wanda inda bai kasu ba kuma suka zo suka san yadda suka yi suka tabbatar cewa baya ɗaukan ƙwayoyin cutar. Saboda haka ya kamata mutane su san cewa akwai illoli da yawa tattare da wannan abun. Ya kamata idan ruwa ya fito ya samu kar ya kwanta kawai. To wannan gurin shine yana kwance yana kwance, idan kuma mai yawan ya zo sai a samu ambaliya ya faffasa mutane gine-gine.
Ya haifar da wato matsala irin ta halin irin na lafiya, kamar yadda ka faɗi cewa yana tattaro irin karkitai kala-kala, wani juji ne, wani waye, wani mushe ne, wani abubuwa duk yakan haifar da irin wannan abubuwa. Kuma ka yi kira ga su ainihin wato hukumomi, ka yi kira ga sarakuna, ka yi kira ga al'umma, amma a daidai wannan gurin ina so ka ɗan ƙara faɗaɗa bayani dangane da ɗabi'a musamman ma ga unguwannin da muke faruwa da su, ta ganin cewa an cire tunanin cewa da zarar an ga damuna ko kuma an ga ruwa yana ko kuma hadarin ma aka hango ba tare da ya kai ga sauka ba, za ka ga duk bololin da ke cikin unguwa an zo an sa su. Wannan abun ana ta magana a kan shi, amma har yanzu wannan ɗabi'a ta kasa fita a cikin al'umma. Shin rashin samun rashin wurin da ake zubar da bolan ne yake haifar da hakan, ko kunnen ƙashi ne da muke da shi, duk da cewa mun san ainihin wato wannan matsalar tana iya sama mana illa, don kai in ta tafi a ƙofar gidanka ka ta kwaranye ta wuce ƙofar gidan wani za ta je ta kai wannan shara.
So ina so ka ɗan ƙara taƙaita, ƙara kiɗa a kan shi, sannan kuma in ka yi wannan kiran na ƙarshen kira, duk da cewa talauci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da wasu illolin daga ciki, baka da yadda za ka yi wannan wuri, ka je can gidan an kore ka, kuɗin haya ya kore ka, nan ka je can sai ka ga wani ɗan gurin da za ka iya samu ka ɗan gina, ka ɗan zanna da iyalinka, ka san da ruwa na iya zuwa, sai a ce to ai Allah ne yake kawowa, kuma na mutu Allah ne ya ƙaddarta zan mutu. Shi ma na ka so ka ɗan yi bayani akan, saboda mutane su fahimci illar kai kai ga halaka, wanda ko a musulunci ma abu ne da Allah baya so.
Haka ne. Yanzu misali, ina malaman tsafta?
Ba su.
To me hana?
Da akwai su.
Da akwai malaman tsafta.
Wato duba gari kenan.
Duba gari. Ya kamata gwamnatocinmu su dawo da su, musamman ma yanzu da ake maganar rashin aikin yi. Wa'annan hukumomi na malaman duba gari ɗin nan a dawo da su. Shi ɗan adam sai ana bin sa, kamar dabba ne, kiwonsa ake yi. Idan akwai duba gari da za su zo su ce unguwar kuɗin nan dole ku yi kaza, kuma gwamnati su ba da facility na inda za a je a zuba da shara misali. Kuma mutane su sani, kamar yadda na ɗan sharhi daga baya, idan mutum bai tsaya yayi wannan abun ba, rashin lafiya da take da za ta yanzu misali mutum ba sai ka je wuraren mu ka tara asibiti ba ma gadon kwanciya saboda zazzaɓin cizon sauro. Ko mutane su suke jawo kansu. Kuɗin da zaka kashe in mutum ba da lafiya ka masa magani, da ka kashe watakila kashi 1 daga cikin gomansa ka yi wannan gyare-gyaren, duk da ba kai nan ba, kuma har yanzu ya cutar da mutum. Saboda haka ya kamata mutanenmu su dinga jin magana, kuma gaskiya ya kamata a dawo da duba gari. Wannan abu ne da na san akwai wasu jihohi da suke da Ministry of Environment. Ministry of Environment ɗin me suke yi? A ɗauki mutane Ministry of Environment ɗin, apart from abubuwan da za su yi a birane, a tura su ƙauye, sai zama duba gari yana cikin aikin Ministry of Environment. Duba garin nan ya kasance idan ya tabbatar kun yi shara, ya tabbatar kun gyara magudanan ruwanku, kuma su za su gano cewa a waje kaza akwai matsala, su gaya gwamnati, gwamnati ta zo ta yi maganin abin da ya fi ƙarfin talaka, gwamnati ta zo ta yi maganin abu. Dole ne mu koma kan hanya, mun kauce hanya ne.
To Allah ya dawo da mu, duk da cewa lokaci ya ta duk da cewa lokaci yana ta gangara. To ba kai magana akan mai tawakkali ba, saboda tawakkali ne har ma za ka ji suna faɗin wani magana da ba ta da makila ma asali a ƙaulance, man ƙaddara lahu haka
Yawa, shi tawakkali yana da kyau ga musulmi, amma kuma ya za ka je ka ce misali ga rijiya, sai ka zo ka ce bari in faɗa rijiyar nan.
Kai tawakkali.
Eh, bari in yi tawakkali in faɗa rijiyar nan, wala Allah dai wataƙila zan iya mutuwa ko kuma zan iya rayuwa.
Eh, ko za ka tsallaka titi.
Ko zan tsallaka titi, ko za ka tsallaka titi, ka ce bari in tsallaka titi kawai wuce. Ba daidai ba ne. Tawakkali abin da ake ba, abin da kai iya kai ƙoƙarinka da kanka, ka kare kanka bai yiwu ba, to shine kai ce to Allah ne ya kawo. To wannan taimakon kai da kai ne. Ko kuma ka je ka ce bari in sa hannuna a cikin wutan nan, bari in yi tawakkali, wataƙila ba zan ƙone ba, sai ka sa hannu a wuta. Kaga duk ba daidai ba ne.
Lokacin ya gangare.
To yanzu abin da nake so ko kai mana kira akan shi, ko kuma tambaya ta ta kusa da ta ƙarshe, za mu duba Ta kusa to shi kenan.
Ta ƙarshe dai ma shi.
Za mu duba mu ga cewa baki ɗaya gwamnati na iyaka ƙoƙarinta. Hukumomin da suke fitar da hasashen nan na yanayi su ma suna iyakar bakin ƙoƙarinsu. Al'umman nan da abin nan yake fama suke, idan suka fuskanci matsalan nan ko rushewar gidaje ko gonakinsu ko kuma rayuka, za a ga cewa dai abin yakan kawo ya faɗa ma wannan dai gwamnatin, don ita za ta ba da agaji. Kuma waɗanda abin ya faru da su, su ma su suke ba da, su suke kira ga gwamnatin da ya taimaka musu. To kawo yanzu wane kira za ka yi ga gwamnatin ita kankin kanta na ganin cewa ta hana afkuwa abin, kuma maimako ta ɗauki kuɗin ta ba da na tallafin da za ta ba da, ta magance shi da wata hanyar da ya kamata a magance wanda ibtila'in ma bai faru ba baki ɗaya?
Wannan za ka ansa cikin minti 1 ne kawai.
Eh, kawai yanzu misali jihohinmu za su yi hukuma ce mai kula da wannan abu kawai.
Shikenan.
Kawai ya zama na aikin su kenan, dan abin kaga ya kai intaha. Kawai ai hukuma kawai ambaliyar ruwa, hukuma ce ta kula da ambaliyar ruwa, to kuma a ciki ne za ta karkasu.
In ta karkasu, akwai waɗanda za su kula da yadda za a hana, akwai wanda kuma za su kula da idan ya faru ya za a yi. Ka gane? Kawai ai hukumar hukuma.
To Allah ya sa a yi sara akan gaba. Yanzu a cikin duk tambayoyin da muka yi maka, ba mamaki ne iya yiwuwa ne akwai tambayar da kila ba bi maka wanda za ka so ka amsa ta ko kuma da ka so a yi maka. Yanzu ga al'umma Najeriya ga baki ɗaya kanka a cikin takaitaccen minti, ko kuma mu ce mu ƙasa ko minti 1 ko ƙasa da haka, ga al'umma Najeriya wani kira za ka yi musamman ma ga abin da ya shafi maudu'in da muka yi gare su baki ɗaya?
To kiran da zan yi shine, kamar duk inda na samu kaina nake faɗa, shine ita harkar ambaliyar ruwan nan wata matsala ce kawai guda ɗaya, akwai matsaloli da yawa a ƙasar nan. Amma in ka kula shine akwai sakaci, akwai halin ko in kula, akwai san kai. Ya kamata duk inda mutum ya samu kansa ya tsaya ya yi aikinsa tsakaninsa da Allah. Aikin nan tsakanin da Allah ba sai ma'aikacin gwamnati ba. Ma'aikacin gwamnati ya aikinsa tsakaninsa da Allah. Kai ma talaka kana da haƙƙi, kana da haƙƙi akan makwabtanka, makwabtantaka da iyalinka. Kowa ya yi abin da ya kamata tsakanin da Allah, wallahi komai zai tafi daidai. Wannan idan ka faro daga gidanku shine zai saka in ka je aikin gwamnati shi ma ka yi abin da ya kamata.
To ma Shehu kaji.
A to ai duba da lokaci da yake ta ɗaga mana hannu yanzu, sai dai in yi godiya ga Injiniya Yakubu Aliyu ga Algarba, wato injiniya masani kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da ya bamu lokacin shi, wanda ya zo ya haska mana abubuwan da ya kamata mu yi domin mu tsira da rayuwarmu game da dukiyoyinmu. Muna maka godiya da kasancewa tare da mu.
To ni ma ina godiya da fatan abubuwan da muka tattauna Ubangiji Allah zai kawo mana sauƙin wayannan abubuwa da suke faruwa akan harkar ambaliyar ruwa.
To kuma masu kallon mu, muna muku godiya don ganin cewa da kuka yi zaman dirshan don kallon wannan shirin, da wanda suka bugo waya, da wanda suke ta ƙoƙarin bugowa ba samu ba, da ma wanda suka ainihin wato ba da gudunmuwan tasu, muna muku godiya ƙwarai. Allah muke roƙo ya sa kan ya muku da alkhairi. Abin da ya kamata kowa ya lura da shi shine duk yadda ka kai ga ainihin wato tawakkalinka ko kuma duba ga cewa Allah ne yake kawo abu, tabbas ba wanda yake jayayya da haka, amma ka ɗauki kanka ka kai kanka ga halaka, ka tabbatar da cewa wannan idan an samu akasi a gare shi ana iya samun rasa rayuka ko kuma dukiya. Wannan abubuwa ne da musulunci bai yarda da shi ba. Akwai aya musamman wanda Allah subhanahu wataala yake cewa wala tulqu aydiyakum ila tahaluk, kada ku kai kanku ga halaka kun san da cewa halaka ne. Don haka dole ne da ni da ku da dukkanin al'umma mu yi karatun tanatsu, mu gane cewa sai mun taimaka ma kanmu za mu iya samun abin da muke so mu samu don ganin cewa an samu mafita. A madadin kowa da kowa da suka tallafa shirin ya zo gare ku, a madadin
Ni Shehu Abubakar Malami.
Sagir Alkasim ke cewa sai wani makon.